بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio daga nan cikin garin Kaduna. Shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma yawaita mana ire-irensu a cikin al'umma. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su karantar da mu abin da ba mu sani ba, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar addininmu na Musulunci. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa wajen amsa goron gayyatar da muke aika musu, Allah ta'ala muke roƙo ya sanya musu a mizani. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ƙarfafe su akan wannan aiki da suke ma addini. Kuma shiri ne wanda a har kullum mukan ce kwatankwacinsa kwatankwacin makaranta, domin shiri ne da ake ba malami dama ya karantar da mu kamar muna cikin aji, sannan bayan ya gama a kuma ba mu damar yi masa tambaya, ya kuma tsaya ya saurari tambayar da za mu yi masa, sannan kuma a lokaci guda ya ba mu amsa. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum 7 ga watan Jumadal Ula, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 1 ga watan Disamba a kalanda ta miladiya 2022. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumma mu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah ta'ala ya azurta mu da halartar ɗaya daga cikin malumanmu, ɗaya daga cikin limamanmu, ɗaya daga cikin malaman da kan fita da'awa gida da waje, kuma ɗaya daga cikin malaman da kan ziyarci wannan majalisi lokaci bayan lokaci, wato a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya? Ya ƙoƙari, ya sanyi sanyi?
Lafiya lau Malam Abdurrahman.
To Allah ya sa mu ga wucewar shi lafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya hayyu ya qayyum.
Sannu malam. Malam shine wanda za mu yi wannan zama da shi yau da yardar Allah, zaman da zai ɗauke mu kusan awa 2 ko wani abu mai kama da haka, inda muke tawassuli muke kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya albarkaci wannan zama tun daga farkonsa har zuwa lokacin da za mu dakata. Mun roƙi malam ya mana karatu akan wani maudu'i wanda ya shafi rayuwar da muke ciki a halin yanzu. Mun roƙi malam ya mana karatu akan jarabawa, al-ibtila. Jarabawa gaba ɗaya, rayuwa gaba ɗaya, idan mutum ya ɗauke ta jarabawa ce. Ita kanta rayuwa an ka dunƙule ta jarabawa ce. A tare da haka kuma a cikin rayuwar babu abin da babu jarabawa a cikinsa. Don haka idan muka ba malam maudu'i ko matashiyar zamanmu mai suna jarabawa, to maudu'i ne mai faɗi. Sai dai shi malam ya hanga ya ga ina ne zai iya ɗauka, ya yi bayani akan irin jarabawar da ɗan adam zai iya fuskanta. Wala Allah ma ya haska mana irin jarabawar da magabatanmu suka fuskanta, sannan kuma ya karantar da mu haƙuri wajen cin jarabawa, ya kuma karantar da mu tagomashi da kuma ladan da ake samu bayan an yi haƙurin cin jarabawa duniya da lahira. Malam zai ɗauki iyaka abin da zai iya ɗauka na rayuwa ya ba da misalai na jarabawa. Sannan idan Allah ta'ala ya ara mana rayuwa bayan wasu kwanuka haka kuma sai mu ƙara gayyato malam don ya zo ya ƙara ɗorawa a kan wannan maudu'i na rayuwa, domin zama ɗaya ba zai ishi malam ya karaɗe abin da yake so ya karantar da mu na jarabawa a cikinsa ba. Don haka a yanzu za mu kasance tare da malam inda zai mana karatu akan maudu'in namu na yau, wato jarabawa, ya ɗauki abin da zai iya ɗauka sannan mu kuma sake dawowa bayan wani lokaci insha Allah ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo ya yi ma malam jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake ƙaddara haɗa fuskokinmu da kuma sauraron muryoyinmu ta wannan kafa mai ɗimbin albarka DITB da Alkhairi Radio. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, majinyatanmu na musulmi waɗanda suke kwance gidaje da asibitoci ba su da lafiya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala muna roƙonka ka ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya kuma Allah ya ƙare su da lafiya.
Amin.
Muna roƙonka ya Allah, iyayenmu, malamanmu, surukanmu, yayyenmu da ƙannenmu da sauran musulmi maza da mata da suka rasu, muna roƙon Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mu da muke da saura ga mu a bayan ƙasa, idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Mai ɗaukar nauyin wannan shiri Dr. Alhaji Yahuza Yashe, Muna roƙon Allah ya ƙare ma dukiyarsa albarka.
Amin.
Ubangiji muke roƙo ya cika mai sakamakon wannan ɗaukan nauyi na wannan yaɗa da'awa da karantarwa da yake yi domin tsarkakan sunayen shi.
Amin.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Abdulrahman Adam ya gabatar, matashiyar mu ko matashiyar zaman mu a yau ita ce jarabawa, al-iftila. Wannan kalma ta al-iftila'u takan zo bi ma'anar iktibar wal imtihan. Takan zo da ma'ana gwaji, tantancewa, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala kan yi wa masu imani da ma waɗanda ba masu imani ba.
Na'am.
Amma ita jarabawa ga muminai ni'ima ce, duk da a zahirinta azaba ce, amma ni'ima ce ga masu imani. Kuma ita jarabawa alkhairi ce ga muminai duniya da lahira, duk da a zahirinta ana ganin sharri ne gare su. In dai ɗan adam zai rayu a bayan ƙasa, to dole ko zai ratsa wa jarabawa.
Na'am.
Shi yasa wannan maudu'i ya dace da halin da muke ciki. Tabbas muna cikin jarabawa. Wanda duk ya kalli halin da muke ciki a yau ya tabbatar da cewa muna cikin jarabawa. Sai dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin wannan jarabawa, ya kuma yi mana mafita daga gare ta.
Amin. Amin.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin littafin Alƙur'ani mai girma, wannan jarabawa dole ce za ta gudana akan halittunsa da bayinsa.
Na'am.
In dai mutum zai rayu, to ko dole zai samu jarabawa a rayuwa.
Na'am.
A cikin suratu Ali Imran, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur.
Na'am.
Ubangiji ya ce haƙiƙa lallai za a jarraba ku a cikin dukiyoyinku da kawukanku.
Na'am.
Kuma lallai haƙiƙa za ku ji cutarwa mai yawa daga waɗanda aka bai wa littafi kafin ku da mushrikai. Amma me maganin wannan jarabawa? Wa in tasbiru wa tattaqu. Idan kuka yi haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur. To wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Wannan aya ta tabbatar da cewa Allah sai ya jarrabe mu a cikin dukiyoyinmu, haka sai ya jarrabe mu a cikin kawukanmu. Haka nan a cikin suratul Baqara, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Maɗaukaki ya ce lallai ne haƙiƙa za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, tsoron maƙiya, tsoron abokanan gaba. Muna cikin tsoro. Duk mutumin da zai yi tafiya a yau a wannan hanyoyi namu na wannan ƙasa tamu Najeriya yana cikin tsoro, saboda 'yan ta'adda da kuma sauran maƙiya Allah da kan zama barazana ga rayukan mutane da dukiyoyinsu.
Na'am.
Ubangiji ya ce lallai za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju'i da fari, shine yunwa, ko kuma a ba da ruwan abincin ya ƙi albarka. Wa naqasin min al amwal, da tawayar dukiyoyi, halakar dukiyoyi, ka koma baka da komai. In kuɗin aka baka ga suna ja baya, in motoci ne su yi ta faɗuwa, in gidaje ne su yi ta ƙonewa, a wayi gari baka da komi. Ubangiji ya rantse ya kuma tabbatar sai ya jarrabe mu a cikin dukiyoyin da ya ba mu, shine wal amwal, da dukiyoyi, wal anfus, da kuma rayuka. Allah zai jarrabe mu a cikin rayukanmu. Mahaifinka ya mutu, mahaifiyarka ta mutu, matarka ta mutu, ɗanka ya mutu, ‘yarka ta mutu, malaminka ya mutu, abokinka ya mutu, maƙwabcinka ya mutu. Ka ji ɗacin wannan mutuwa, ka ji ba daɗi, jarabawa ce. Allah ya tabbatar sai ya jarrabe mu game da rayuka. Wasamarat, da 'ya'yan itatuwa, shine Ubangiji ya jefa musu cututtuka iri daban-daban, ko su ƙone, ko kuma su yi 'ya'yan ba zaƙi, ko kuma 'ya'yan a samu ƙarancin su.
A ƙarshe duka wannan nau'ikan jarabawa sai Allah ta'ala ya ce wa bashiris sabiri, ka yi albishir ga masu haƙuri. Kamar ka tambaya su waye, sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan musiba ta same su, wata jarabawa ta same su, sai su ce lallai mu daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Kaga sun tabbatar wannan masifa dama Allah ne ya kaddara ta, daga Allah take, kuma ya tabbatar da cewa ƙarshe gaba ɗaya zuwa ga Allah za a koma. Wannan ya tabbatar da cewa duk mai imani idan musifa ta same shi to yakan koma ne zuwa ga Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai masu cewa in masifa ta samu sai su ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a sa kalmar qalu. Nan qalu cikon magana ne. Alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musifa ta same su qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce lallai mu daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Don haka abin da ake cewa kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu kalmar qalu, ba qalu. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Masu irin wannan sifa suna da salatoci wajen ubangijinsu, su ne addu'o'i da kuma jin kai da rahama. Wa ula'ika humul muhtadun. Allah ya ce kuma waɗannan su ne shiryayyu. A cikin suratul kahfi Allah madaukakin sarki ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah ya ce lalle mu ne muka sanya duk abin da ke kan ƙasa ya zama kwalliya gare ta, ya zama ƙawa gare ta. Don me? Linabluwahum, don mu jarraba su, ayyuhum ahsanu amala, waye daga cikin su zai fi kyautata aiki. A cikin suratul anbiya'i Allah madaukakin sarki ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Dukkan wani numfashi Allah ya ce sai ya ɗanɗana mutuwa. Wannan numfashi na mala'ika ne, na aljani ne, na mutum ne, na tsuntsaye ne, na dabbobi ne, na ƙwari ne. Wallahi duk wani abu wanda ke da rai yana numfashi, Ubangiji ya ce za'iqatul maut, mai ɗanɗanon mutuwa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi, Allah ya ce kuma muna jarraba ku da talauci da wadata, muna jarraba ku da sharri da alkhairi, muna jarraba ku da rashin lafiya da lafiya. Fitna, Allah ya ce domin ya zama fitina gare ku. Wa ilaina turja'un, kuma zuwa gare mu ake mayar da ku idan rayuwa ta ƙare. A cikin suratul ankabuti Allah madaukakin sarki ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce alifun lamun mimun, waɗannan kuraman baƙaƙe guda uku Allah shine mafi sanin haƙiƙanin abin da yake nufi da su. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, shin mutane suna zato suna tsammani za a ƙyale su babu jarabawa saboda sun ce mun yi imani, wahum la yuftanun, ba za a jarrabe su ba in ji Allah. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, kuma haƙiƙa mun jarrabi waɗanda suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Kuma lallai ne haƙiƙa Allah zai san masu gaskiya, waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu, kuma zai san maƙaryata.
Wannan bayan jarabawa.
Bayan jarabawa Allah zai gane suwaye mu'mine na gaskiya kuma suwaye masu ƙarya a cikin imaninsu. Don haka waɗannan ayoyi sun isa su tabbatar mana da cewa in dai ɗan adam ya rayu to zai shiga jarabawa. Mu shirya ma wannan kuma mu san wannan. Dole ne a rayuwa tana haɗe da jarabawa, tana tattare da jarabawa. Don haka nan ƴan uwa, waɗannan nassoshi da muka karanta sun isa su haƙurtar da zukatanmu. Mu koma ga Allah, mu sani duk jarabawar da ta zo mana to mu runguma. Mu ɗauka cewa Allah ne ya kawo, kuma yana yi ne don ya gwada mu, yana yi ne don ya jarraba mu ya ga ya zami. Wannan jarabawa tana da nau'o'ika daban-daban. Za kuma mu ɗauki wasu daga ciki kamar yadda Malam Abdulrahman ya bayani, ba za mu iya gama su a yau ba, amma za mu ɗan ɗauki wani ɓangare sannan a ƙarshe mu yi maganar meye mafita.
Nau'i na farko cikin jarabawa, akwai jarabawa ta rashin lafiya.
Allahu akbar.
Jarabawa ta rashin lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya halicci ɗan adam, kuma shi yake da iko ya karɓi rayuwarsa idan lokaci ya yi.
Haka.
Wasu da yawa rashin lafiya kan zama ajalinsu, hanyar da za su koma ga Allah. Wasu 'yan ta'adda kan kashe su, wasu wajen haɗarin mota, wani gobara ce kan cinye shi, wuta ta kama ta ƙone shi ƙurmus, ya koma kamar gawayi. Kowa da ajalinsa.
Wani ruwa.
Wani kuma ruwa zai faɗa ya mutu. Ga sunan hanyoyi daban-daban. Don haka nan ‘yan uwa musulmi, jarabawa ta farko akwai jarabawa ta rashin lafiya.
Na'am.
Kuma shi mumini ya kamata ya gode wa Allah duk inda jarabawa ta zo masa, shi alkhairi ne. Akwai hadisi daga Suhaib ibn Sinan Rumi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabatuhu sarra'u shakara fa kana khairan la wa in asabatuhu darra'u sabara fa kana khairan la.
Amin.
Rawahu Muslim wa Ahmad ibn al-Baihaqi.
Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce abin mamaki ga al'amarin mumini, lallai al'amarinsa gaba ɗayan shi alheri ne gare shi.
Na'am.
Annabi ya ce kuma babu wani ɗaya a bayan ƙasa da ke da wannan sai ga mumini. In asabatuhu sarra'u shakara. Idan wani abu na faranta rai, na jin daɗi ya same shi, sai ya yi godiya. Fakana khairallah, sai ya kasance alkhairi gare shi. Wa in asabatuhu darra, idan wani rashin lafiya, wata rashin lafiya ta kama shi, sabara, sai ya yi haƙuri, fakana khairallah, nan ma sai ya kasance alkhairi gare shi.
Na'am.
Ba wanda ke da wannan sai mumini.
Allah.
Imam Muslim da Ahmad da Baihaqi suka rawaito wannan hadisi. Shi yasa mumini ke da wannan jarabawa. Kuma mu sani wayanda suka fi mu daraja a wajen Allah, Allah ya jarrabe su, ya ɗora musu jinya da rashin lafiya domin ya gwada mana cewa ba na ƙasa ba ce.
Allah.
In mutum ya yi haƙuri sai ta zamanto ɗaukaka daraja gare shi duniya da lahira, ta zama kankara ga zunubansa.
Na'am.
Misali, a cikin annabawan Allah akwai Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Allah ya ba mu labari game da Annabi Ayyuba a cikin surati Sad. Allah ya jarrabi Annabi Ayyuba na nau'ikan jarabawa. Allah ya jarrabe shi a cikin gangan jikinsa, ya jarrabe shi a cikin dukiyarsa, ya jarrabe shi a cikin ƴaƴan da ya bashi. An ce Annabi Ayyuba da ciwo ya kama shi, rashin lafiya ta kama shi, gangan jikinsa kaf babu inda yake lafiya sai zuciyarsa. Daidai inda zaka soka kafar allura a jikin Annabi Ayuba babu inda baya ciwo.
Shi ma ciwo yake.
Ko ina ciwo yake a jikin Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Sannan duka dukiyar da Allah ya bashi ta ƙare. Dukiyar da zai nema ya nemi taimako da ita, ya nemi magani, ita ma ta ƙare. Ƴaƴan da Allah ya bashi za su taimaka mai, su ma duka Allah ya karɓi rayukansu. Ga rashin lafiya, ga asarar dukiya, ga mutuwar ƴaƴa. Annabi Ayyuba saboda jinya sai an kwantar sai an tayar. Bai iya miƙewa da kanshi yayi sallah sai matar shi ta taimaka masa.
Allah.
Ya samu mata 'yar alƙawari, mutuniyar kirki, baiwar Allah. Ita ke taimaka ma Annabi Ayuba shekara 18 yana jinya, bar taɓa gajiya ba.
Shekara 18.
18 ita ke kama shi ta zaunar yayi sallah. Kuma ita ke zuwa ta yi aikatau, don komi ya ƙare sai ta fita ta yi aikatau, ko wanki, ko daka, ko shiƙa. Sai ta yi aikatau, aikin ƙarfi, in an biya ta sai ta zo ta ci da Annabi Ayyuba, ita ma ta samu ta ci kuma ta taimaka mai yayi ibada.
Allah.
Shekara 18 Annabi Ayyuba ya roƙi Allah, sai Allah ya warkar da shi. Dan a gwada mana cewa jaraba wannan ta samu waɗanda suka fi mu daraja a wajen Allah. Shine Allah ta'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wazkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab urkud bi rijlika hadha mugtasalun baridun wa sharab Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Wa khudh bi yadika digisan fadrib bihi wa la tahnath inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce ka ambaci bawan mu Ayyuba idhna da rabbahu, yayin da ya roki ubangijinsa yayi addu'a, anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab. Lalle shaydan ya shafe ni da wahala a cikin rayuwa, wa azabi, da raɗaɗi rashin lafiya da azaba a cikin jikina. Kaga ta'adduban lillah, sai jingina rashin lafiyar ga shedan, ba ga Allah ba, ta'adduban lillahi ta'ala.
ba ga Allah
Da Allah ya karɓa addu'ar Annabi Ayyuba sai aka bashi umarni. Allah ya ce urkud bi rijlika, shuri ƙasa da ƙafarka. Ana so ya riƙe sababi, al-akhdhu bil asbab.
Na'am.
Domin magani ko da baka da lafiya in ka sha magani ba shi ke warkarwa ba, Allah ne ke warkarwa. Amma shan magani din riko ne da sababi.
Na'am.
Sai ka sha magani, sai ka riƙe sababi, sai ka ga Allah ya warkar da kai. Saboda haka nan riko da sababi a aqidar Ahlus sunna wal jama'a baya kore dogaro ga Allah.
Na'am.
Riƙon sababi wannan ma shine tawakkali. Kayi riko da sababi sannan ka dogara ga Allah.
Na'am.
Saboda Annabi Ayyuba alayhi salatu wassalam yana shurin ƙasa sai ga ruwa yana fita, ruwa na bubbugowa, ruwa na fita. Allah ya ce hadha mugtasalun baridun wa sharab. Wannan ruwan da yake fita mugutasal wurin yin wanka ne, ɗibi ruwan kai wanka.
Allah.
Wa sharab kuma da sha. Kai ɗiba kai wanka kuma ka sha. Annabi Ayyuba ya ɗiba ya yi wanka ya wanke jikinsa gaba ɗaya, sannan ya ɗiba ya sha, sai Allah ya bashi lafiya.
Wato ruwan ya zama magani.
Ya zama magani.
Allahu akbar.
Shine warakar. Ya sha na ciki ta mutu, ya kuma yi wanka wanda ke kan fata ma larura ta mutu gaba ɗaya, Allah ya bashi lafiya. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Allah ya ce kuma muka yi baiwar ƴaƴansa gare shi. Dama ƴaƴan duka sun mutu, sai Allah ya sake baiwa matar haihuwa, ta haifi kwatankwacin ƴaƴan da suka rasa yawansu, sannan aka sake ninka musu kwatankwacin su. Wa mithlahum ma'ahum, kuma aka sake ninka mata irinsu.
adadin waɗanda suka mutu Aka sake
ninka ma, shine wa mithlahum ma'ahum. Allah ya ce rahmatan minna, saboda rahama daga wajen mu, wa zikra li ulil albab, da kuma tunasarwa ga masu hankali.
Wato idan biyar ne ta haifa da farko suka rasu, yanzu an sake bata biyar kuma an sake ninka Guda 10 ke.
mata, ta samu guda 10. Rahama daga Allah. Wannan kuma dan a tunasar, ya zama tunasarwa amma ga mai hankali. Sai Allah ya ce ma Annabi Ayyuba wa khudh bi yadika digithan, ka ɗauki curi guda, ƙulli guda na tsintsiyar laushi. Tsintsiya ba ta kwakwa ba, ka san tsintsiyar kwakwa zafi gare ta.
Ta laushi.
Ta laushi ɗin nan, wannan mai laushi. To ka ɗaura ƙwaya 100 guri guda. Digis, ɗauri guda ƙwaya 100. Fadrib bihi, ka yi duka da shi, ka bige ta duka ɗaya.
A bigiwa ce.
Matar shi.
Ta yi laifi ne?
Ta yi laifi. Dalili malamai, Abdullahi ɗan Abbas ya ce bayan tana wannan ƙoƙari da Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam shekara 18. To kullum tana neman inda za su samu magani Annabi Ayyuba ya samu sauƙi.
Na'am.
Ranar ta tafi wurin aikatau. Ko da ta dawo sai ta sami Iblis ya tara hanya, ya buɗe akwati yana ba da magani. An taru yana bayanin magunguna iri daban-daban, an kewaye shi.
Shedan.
Shedan. An kewaye shi yana magani kaza, magani kaza, magani kaza.
Na'am.
Ita ma sai ta tsaya, domin ta san ta baro majinyaci a gida. Kuma dama tsayawar da yayi ita ce target.
Na'am.
Dan ita ya tsaya a wurin.
Ita yake nufi.
Ita yake nufi. Da ta tsaya, A sigar ɗan adam.
Wato ya zo a sigar ɗan adam. Na'am.
Mai ba da magani da akwatin shi na raba magunguna duk an taru. Sai ta matso. Ita ma ta faɗi buƙatar ta, aiko ina da mai rashin lafiya kaza da kaza da kaza da kaza. Yace ina da magani amma da sharaɗi. Ta ce me sharaɗin? Yace idan kin je wannan magani in ya sha ya warke, to ya yadda ni na warkar da shi. Ɗaya kenan.
Ba Allah ba.
Ba Allah ba. Ya yadda ni ne na bashi lafiya. Na biyu, zai yanka.
To.
Zai yanka. Bayan wannan magani in ya samu lafiya zai yanka.
To zai zubar da jini.
Zai zubar da jini. Ta ce to shikenan, ta karɓi magani ta taho wajen Annabi Ayyuba. To kafin ta dawo, din da ta tsaya gurin shedan, Ya tare ta a hanya, ta yi latti.
Mm.
Ga lokacin sallah yayi, Annabi Ayyuba yana so yayi sallah, bata dawo da wuri ba, har ran shi ya ɓaci.
Kuma ita ce za ta taimaka mishi ya sallah.
Ita za ta taimaka mai yi sallah.
Na'am.
Gashi bata dawo da wuri ba.
Mm.
Da ran shi ya ɓaci ta dawo, ina kika tsaya? Sai ta bashi labari, ga magani ta zo da shi, amma ga sharaɗi.
Mm.
Sai Annabi Ayyuba ya gane shedan ne.
Allahu akbar.
Yana so ya shigar da shirka gidan shi ta hanyar matarsa.
Inna lillahi.
Tunda shi ma'asumi ne, Annabi Ayyuba.
Mm. Mm.
To bari ya shigo ta wajen matar Annabi Ayyuba a wannan jinya ta shekara 18 da ya wahala ta yi wahala, to ya rusa ibadar, ya rusa ladar wannan bauta da suka yi na jinya.
Mm. Mm. Ibada da ta yi shekara goma sha takwas.
Shekara 18 yana so a ɗauko shirka a kawo ta gidan Annabi Ayyuba.
Ya ɓata mata wannan aiki.
Ya bata aiki. Ai tana rufe baki Annabi Ayyuba ya ce shedan ne. Sai ran shi ya ɓaci. Ya rantse da Allah, in Allah ya bashi lafiya ya tashi daga wannan jinya kuma ya samu lafiya, sai ya mata bulala 100 saboda ladabi.
Mm. Allahu akbar.
Zai mata bulala 100 dan ladabi.
Mm.
To da Allah ya bashi lafiya ya warke, sai Allah ya ce wa khudh bi yadika digithan.
Mm.
Nabi Ayyuba, ka ɗauki kulli guda
Ta tsintsiyar laushi.
ta tsintsiyar laushi ƙwaya 100 guri guda, fadirin bihi, ka bige ta da shi duka ɗaya.
Sai ya zamana kamar ya mata bulala 100.
Bulala 100. Wala ta hanas, Allah ce kar kai kafarar rantsuwarka.
Allahu akbar.
Kai kar ka kankare rantsuwarka da kafara.
Mm.
Ka ji jinjinar da Allah ya yi ma Annabi Ayyuba, inna wajadnahu Sabira.
Mm.
Lallai mun same shi mai haƙuri ne, inji Allah.
Allah.
Ni'mal abdu, madalla da bawa Annabi Ayyuba.
Mm.
Innahu awwab, lallai shi mai yawan komawa ne zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala.
Wato nan dan dai kada a ce mishi kada ya buge ta. Shi yasa aka ce ya ɗan yi dukan da ba zai cutar da ita ba.
Ka ji ba al'amarin Allah, dan Allah ma ya yaba ga hidimar da ta yi wa mijinta, ibada ce.
Tsintsiya ta laushi. Mm. Saboda aikin da ta yi shekara sha takwas.
Ta yi aiki shekara 18 tana kula da shi.
Wato a nan Allah yana nufin cewa ya kamata a kalli aikin da ta yi.
Akalla aikin. Ai duk mutumin kirki kullum yana duba me wanda yake zaune da shi ya masa. Duk mutumin kirki, cikakken mutum wanda ya cika, yana kallon wannan.
Na'am. Mm.
Duk mutumin kirki in matarsa tana kyautata mai, ya kamata ya riƙa kallon haka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara aure ba sai da Allah ya mana na Khadija rasuwa.
Alaihi salatu wassalam. Mm.
Dan Annabi cikakken mutum ne.
Mm.
Ya tabbatar na Khadija tana daga cikin manyan mata, uwar alkhairi, uwar gida, uwar gidan alkhairi, duk ita ta haifi 'ya'yan shi.
Mm.
Annabi bai ga matar da zai iya aurowa ta yi kishi da Nana Khadija ba.
Don haka bai mata kishiya.
Kaga dan bai ƙara aure ba, bai ƙara aure ba sai da ta rasu.
Mm.
Bai mata kishiya ba. Kuma Nana Aisha ta ce ba wata mata da take kishi da ita irin Nana Khadija.
Allahu akbar.
Bata zauna da ita ba, bata santa ba, amma yadda ta ji Annabi na ambatan Nana Khadija, ya mata addu'a.
Mm.
Yana yanka akuya sai a raba ma ƙawayenta.
Mm.
Yana yawan ziyaran ƙawayenta domin tunawa da Nana Khadija. Kaga duka yana tuna abin da ta mai na kirki.
Allah. Na kirki.
Wannan shine cikakken mutum.
Mm.
Shi yasa Allah ta'ala a nan sai ya ce to ɗauki tsintsiyar laushi ƙwaya 100 ka bige ta duka ɗaya, kar kai ka fara rantsuwar ka da Allah.
Mm.
Kuma ya jinjina ga Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Mala Abdul Wahab, ana fama da jarabawa ta rashin lafiya.
Subhanallah.
Ciwon ta ga sunan sai ka je asibiti. Wata an gwada an gwada an kasa gane larurar take samun mara lafiya.
Allah.
An tafi an ɗora a mashin, an yi wannan, likitoci sun yi bakin ƙoƙarinsu, amma har yau ba a gane larurar take samun mara lafiya ba.
Subhanallah.
To sai bokaye da 'yan tsubbu ta hanyar jarabawa ta rashin lafiya suka samu ƙofa, suka sa riguna na masu ba da magani, suna raba mutane da imaninsu.
Mm.
Ina kira ga 'yan uwa musulmi mu sani jarabawa ta rashin lafiya jarabawa ce.
Mm.
Duk lokacin da Allah ya ɗora wa mahaifinka jinya, ko ya ɗora wa matarka jinya, ko ya ɗora maka jinya, ko ‘yarka, ko wani naka, to ka ji tsoron Allah, in wannan jinya ta tafiya ce ba zai tashi ba.
Mm.
Ku taimaka mai ya cika da imani.
Allahu akbar.
Kada ku buɗa ma bokaye da 'yan tsubbu ƙofa su shigo su raba su da imaninsu.
Mm.
In ciwon nan ba na tashi ba ne, ba za a tashi ba. To yanzu sun sanya rigar ba da magani, suna ƙoƙarin warware wa majinyata imaninsu.
Duk abin da aka yi. Subhanallah.
Sai mun yi hattara. Yanzu a garin nan akwai wani mai yawo yana raba wani zobe.
To.
Zobe ne kaga mata suna layi suna siye. In kin ga mijinki yana samun karayar arziki, mayu ne. In kin ga kina samun ciki, cikin nan yana yawan barewa, mayu ne. In kin ga ɗanki baya jin magana, an yi an yi an buga ya kangare, mayu ne.
Mm. Duk an ɗora wa mayu.
Komi mayu.
Ga wani zobe nan, ni ne nan mai maganin mayu, ga mai ya tafkirari. In ya gama sace imanin mutane, karafuna ne kawai sai ya riƙa sayan musu, wai ki sa a hannu ko ki jika a ruwa a sha. In ka ga yadda yake samun kuɗi a mai layi, ka ce ina tauhidin mutane, ina imanin mutane. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sani cewa jinya kafara ce ga zunubi in an bi da ita inda Allah ya ce. Shi yasa wani babban malami, Fadilatu Sheikh Salih ibn Fauzan ibn Abdullah al-Fauzan, yake cewa wal wajibu alal muslimi al muhafazatu ala aqidatihi mimma yufsiduha aw yukhillu biha, fala yata'ata ma la yajuzu min al adwiya ولا يذهب إلى المخرفين والمشعوذين ليتعالج عندهم الأمراض لأنهم يمردون قلبه وعقيدته ومن توكل على الله كفى. Wannan babban malami Salih ibn Fauzan ibn Abdullah al-Fauzan yace abin da yake wajibi akan musulmi yayi gadin aqidarsa, yayi ƙoƙarin tsare aqidarsa daga duk abin da zai lalata ta, kai ko abin da zai kawo mata wani sofa ne, ya kawo mata wani illa. Baya halatta gare shi ya je wurin masu bada magani wanda shari'a bata yadda ba, wanda shari'a bata yadda ba. Baya halatta ya je wurin 'yan bori da 'yan tsubbu da karkatattu wai domin ya nemi magani a wajensu, don yin jinyar ciwon da yake tare da ita a wajensu. Domin irin waɗannan sai dai su ƙara jinyata mai zuciyarsa da aƙidarsa, wanda kuma ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Shi yasa dole ne 'yan uwa mu sani cewa Allah ya jarrabi waɗanda suka fi mu daraja. Lokacin da jarabawa ta rashin lafiya ta zo, to mu yi haƙuri mu ɗauka daga Allah ne. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinya yayi, Allah ya karɓi rayuwarsa. Yayi fama da zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim. Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'ak. Fa qultu ya Rasulullahi innaka tu'aku wa'akan shadida. Qala ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Qultu dhalika anna laka ajrayn. Qala ajal dhalik. Kadhalika ma min muslimin yusibuhu adhan shawkatun fama fawqaha illa kaffara Allahu biha sayyi'ati wa huttat anhu dhunubuhu kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na shiga wajen Annabi tsira da aminci sun tabbata a gare shi, wa huwa yu'ak, alhali annabin rahama yana fama da zazzaɓi. Yana zazzaɓi. Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda yace sanda annabi ke wannan zazzaɓi na ajali, da ya shigo inda annabin rahama ke zazzaɓi, gashi annabi ya lulluɓe da gwado saboda sanyi da yake ji, amma da ya ɗau hannun shi ya ɗora akan gwadon, sai ya ji kamar ya ɗora akan wuta.
Shi gwadon da ya
Shi kanshi gwadon da annabi ya lulluɓa, gwadon yayi zafi saboda zafin zazzaɓi.
Shi kanshi bargon bai tabuwa.
Bai tabuwa saboda zafin jikin annabi sallallahu alaihi wasallama na zazzaɓi. Kai Abdullahi dan Mas'ud sai da ya kasa haƙuri, fa qultu ya Rasulullah innaka tu'aku wa akan shadida. Yace ya ma'aikin Allah, lalle kai kana zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani. Qala ajal. Annabi yace ƙwarai, inni u'aku kama yu'aku rajulani minku. Ni nakan yi ina zazzaɓi ne kamar yadda mutum biyu daga cikin ku, mazaje biyu daga cikin ku suke yin zazzaɓi.
Zazzabin shi
Shi ɗaya. Kuma ka san jarabawa Allah na ɗora ta daidai imanin mutum. Ba wanda ya ƙarfin imanin sahabban Annabi Muhammadu. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yace lallai ni ina yin zazzaɓi ne kamar yadda mutum biyu daga cikin ku suke zazzaɓi. Qultu zalika anna laka ajrai. Sai na ce kenan kana da lada biyu. Qala ajal zalik. Annabi yace ƙwarai haka ne. Kazalika ma min muslimin yusibuhu adha. Kamar haka ne babu wani musulmi da wata cutarwa za ta same shi, shaukatun fama fauqaha, taka kaya ne ko abin da yake sama da haka, illa kaffara Allahu biha sayyi'ati, face Allah ya kankare mai munanan ayyukansa, wa huddat anhu dhunubuhu, kuma Allah ya karkade mai kurakuransa, duk wani tuba-tubansa Ubangiji subhanahu wata'ala zai karkade shi ya goge shi, kama ta huddu shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya kan karkade ganyenta, haka za a waye gari baya da wani laifi.
Kenan wannan hadisin yana nuna mana hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kalli darajarsa da matsayin shi a wajen Allah subhanahu wata'ala, shi ma yayi fama ne da zazzaɓi mai tsananin gaske kafin Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa.
Alaihi salatu wassalam. Mm. Mm.
Shi yasa kira da nake ga ƴan uwa musulmi waɗanda suka fi mu daraja a wajen Allah, suka fi mu matsayi da fada, Ubangiji ya jarabe su da rashin lafiya.
Allahu akbar. Na'am. Mm.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan jinya da yayi ita ce ta zama hanyarsa.
Alaihi salatu wassalam. Allahu
Sannan har yanzu akwai wani tabi'i ana kiran shi Ata ibn Abi Rabah.
Mm.
Tabi'i ne.
Na'am.
Ata ibn Abi Rabah ya ce qala ibn Abbas radiyallahu anhuma.
Mm.
Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu yadda ya ce da ni, ala urika imra'atan min ahli aljanna.
Mm.
Yace shin bana nuna maka wata mata 'yar aljanna ba?
Allahu akbar.
Fa qultu bala, sai na ce eh. Qala hadhihi almar'atu sauda. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ma Ata ibn Abi Rabah waccan bakar matar. Yace wannan bakan matar an ce doguwa ce, tana da tsayi, doguwar mace ce, kuma ga ta bakar fata.
Mm.
Yace waccan matar bakar fata 'yar aljanna ce.
‘Yar aljanna ce. Allahu akbar.
Atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta zo wa annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi.
Alaihi salatu wassalam.
Faqalat inni usra'u, tace ya ma'aikin Allah, akan kada ni sai in ji na yanke jiki na faɗi, akan faɗa a kada ni in faɗi, kuma in na faɗi wa inni atakashafu, a duk kuma inda na faɗi sai na yi tsaraici, ko tsakiyar kasuwa na faɗi, ko a gidana na faɗi, bayan an kada ni to kuma sai tsaraici na ya buɗe.
Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar. Wato ana bige ta.
Ana bige ta, ana kada ita, a bige ta ta faɗi, sannan kuma bayan an bige ta ta faɗi sai kuma tsaraicin ta ya bayyana.
Subhanallah.
Abin da ya kawo ta gurin ma'aiki,
Sallallahu alaihi wasallam.
fadu'ullaha ta'ala li, ta ce ka roƙa min Allah Maɗaukaki, na zo ne ka yi min addu'a in samu lafiya.
Na'am.
Ƙala in shi iti sabarti walakil janna.
Mm.
Ma'aiki ya ce in kin so ki yi haƙuri kina da aljanna.
Ki yi haƙuri da wannan larurar.
Wannan larura da wannan jarabawa ki yi haƙuri kina da aljanna.
Mm.
Wa in shiti da autullaha ta'ala an yu'afiyaki, in kuma kin so zan roƙa miki Allah Maɗaukaki ya baki lafiya, ki zaɓi ɗaya.
Allahu akbar.
Faqalat asbiru, tace ya ma'aikin Allah zan yi haƙuri, zan yi haƙuri in shiga aljanna, zan yi haƙuri da wannan larura.
Mm. Na'am.
Faqalat inni atakashafu fadu'ullaha Allah atakashafa.
Mm.
Tace sai dai in na faɗi nakan yi tsaraici, to ka roƙa min Allah in daina yin tsaraici.
Ba in daina faɗuwa ba.
Yawwa, ba da ta haƙura da wannan, ai wannan ta zaɓa ta zauna da wannan jinya a rinka bige ta ɗin, ta riƙa faɗuwa da wannan larura don ta samu aljanna.
Mm. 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 Mm.
Amma buɗewar tsaraicinta tana roƙon annabi ya mata addu'a, ya roƙa mata Allah tsaraicin da ya daina buɗewa.
Mm. Allah. Na'am.
Fada alaha, sai ma'aikin Allah ya mata addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka san addu'ar annabin rahama karɓaɓɓiya ce, ya nemi mata addu'a an samu waraka.
Mm. Allahu akbar.
To wannan yana nuna mana cewa har yanzu larurar rashin lafiya ga wanda Allah ya ɗora ma jinya in yi haƙuri yakan zama sanadiyar shiga aljanna gare shi.
Mm.
Domin Allah ta'ala yakan kankare zunubansa ya ɗaukaka darajarsa domin ya samu gamawa lafiya.
Na'am.
Har yanzu akwai hadisi daga Usama ibn Zaid ibn Harisa, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa hibbihi wa ibn hibbihi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shi Usama dan Zaid, Zaidu dan Harisa, Zaidu ɗin nan bararren bawan manzon Allah ne, sannan kuma masoyin annabi ne dan masoyinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu wassalam.
Annabi yana son mahaifinsa ƙware kuma yana son ɗan Usama. Saboda nan sun zama kamar cikin gidan annabi sallallahu alaihi wasallama suka taso.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Ƙala Usama ya ce, arsalat bintun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ‘yar annabi tsira da aminci sun tabbata a gare shi ta aiko masa, innabni qad hutudir, ta ce lallai ɗana zai rasu, ɗanta bai da lafiya.
Alaihi salatu wassalam. Mm. Allah.
Shi yasa idan mutum yana jinya, mara lafiyar shi kanshi mai jinyar wanda yake kula da mara lafiya yana cikin damuwa da tashin hankali.
Mm.
Jinya ita kanta ibada ce, domin mara lafiyar shi yake fama, amma mai duba shi ɗin nan shi ma baya samun kwanciyar hankali, hankalin shi ba kwance yake ba.
Allah. Shi ma hankalinsa ba kwance yake. Mm.
Shi yasa ita ‘yar annabi sallallahu alaihi wasallama ɗiyarsa da ya haifa da cikinta sai ta aiko wa annabi lallai ɗanta zai rasu, bai da lafiya zai rasu, fashhadna, ta ce lallai annabi ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Ko ta samu sauƙi. A matsayin shi na mahaifinta, a matsayin shi na annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, tana kiran mahaifinta ya zo, ɗanta zai rasu bayi da lafiya.
Allahu akbar.
Fa arsala yuqri'u salam. Sai annabi ya aika ya ce ku je ku gaya mata ina gaishe ta, ina karanta mata sallama.
Mm.
Annabi ya ce a gaya mata yana karanta sallama gare ta, wa yaqulu inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib.
Allahu akbar.
Annabi ya ce ku je ku gaya mata lallai na Allah ne abin da ya karɓa, kuma nashi ne abin da ya bayar, kuma ba ma ɗanta ba, dukkan wani abu a duniyan nan a wajen Allah yana da wani ajali, yana da lokaci ambatacce. Abin da nake cewa da ita faltasbir, ku ce na ce ta yi haƙuri, wal tahtasib, ta nemi lada wajen Allah na wannan jarabawa da Allah ya mata.
Allahu akbar.
Da ɗan saƙo ya zo ya gaya mata maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan kalmomi, fa arsalat ilaihi tuqsimu alaihi la ya'tiyanna. Sai ta aiko zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tana rantsuwa da Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta rantse da Allah lalle sai Annabi ya zo.
Alaihi salatu wassalam. Allahu akbar.
To shi ko Annabi in ka rantse to zai kuɓutar da rantsuwarka, yana daga cikin haƙƙin musulmi.
Allahu akbar. Mm.
Tana rantsuwa ta ce annabin rahama sai ya zo. Faqama wa ma'ahu Sa'ad ibn Ubada wa Mu'adh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'ab wa Zaid ibn Thabit wa rijalun radiyallahu anhu.
Amin.
Annabi sai ya miƙe, tare da shi akwai Sa'ad dan Ubada da Mu'adh dan Jabal da Ubay dan Ka'ab da Zaid dan Thabit da ma wasu mazaje cikin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
Suka yi escort ɗin annabin rahama ba shi kaɗai ba har zuwa gidan ɗiyar shi.
Sallallahu alaihi. Mm.
Annabi na shigowa, farufi a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sabi, sai ko aka miƙo wa annabi yaron.
Alaihi salatu. Mm.
Aka miƙo mai yaron. Annabi yana karɓan yaron nan fa aqadahu fi hijrihi.
Mm.
Sai annabi ya zaunar da shi tsakanin cinyoyinsa inda ake ajiye yaro. Sai annabi ya zaunar da yaron. Wa nafsuhu taqa'aqu. Ran yaron yana kai komo a kirjinsa, yana motsawa.
Mm. Allah.
Annabi na kallon rai a ƙirjin wannan ƙaramin yaro, ran yana motsi, yana kadawa a kirjinsa.
Mm. Subhanallah.
Fafadat aina, sai annabi ya fashe da kuka.
Inna lillahi.
Sai annabi yana kuka, hawa yana zuba a idansa. Faqala Sa'adun ya Rasulullahi ma hadha? Sa'ad ya ce ya ma'aikin Allah, menene wannan? Faqala hadhihi rahmatun ja'alaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadi.
Mm.
Manzon Allah ya ce wannan tausayi ne, rahama ce, tausayi ne. Allah Maɗaukaki yana sanya wannan tausayin a cikin zuciyar bayinsa. A wata ruwaya, fi qulubi man sha'a min ibadihi wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama.
Mm.
Annabi ya ce tausayi ne Allah kan sanya a cikin zukatan wanda ya so daga cikin bayinsa, kuma kawai Allah yana tausayin masu tausayi ne daga cikin bayinsa.
Allah.
Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Allah yana tausayin masu tausayi ne kawai daga bayin shi.
Mm.
Wannan hadisi shi ma al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ashe kaga wannan yana nuna idan majinyaci yana jinya to yana ji a jikinsa.
Mm.
Domin ta aika ne mahaifinta ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ta samu sauƙi. Sai gashi kuma yaron ya rasu a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To na akramakallah, idan mutum yana jinya ya ga wanda yake jinyarsa ya shiga wani hali, amma shi hakan bai so same zuciya ba, akwai alamun cewa ba shi da tausayi kenan.
To yana nuna haka domin aƙalla in ka ga mutum yana fama, wani an sa mai oxygen yana fama yana jan numfashi, numfashin na ƙwacewa.
Mm. Mm.
Ka ga mutum ya kwanta bai san wanda yake kan shi ba. Abinci ma sai an sa kunu an ɗura mai ta hanci, a sa wata roba a lillike ta, a zira mai ya tafi, ana ƙoƙari a samo rayuwar shi.
Ko ta hanci. Mm.
Amma ka ga mutum zuciyar shi ta bushe ƙar, wannan bai zama wa'azi gare shi ba. To Allah ya sawwaka.
Amin.
Ai Allah ne kan sanya tausayi a cikin zuciyar wanda yake so daga cikin bayinsa.
Mm.
Kaga annabi yanzu kuka yake yana kallon rai ne a ƙaramin yaro, ran shi na karkadawa a kirjinsa zai fita. Ran yana karkadawa, shi yasa annabi ya fashi da kuka, hawaye yana zuba a idan shi. Har sai da Sa'adu da ya ga kukan da ma'aiki yake ce ma hadha ya Rasulullah, ya ga kukan yayi yawa.
Mm.
Sai annabi ya ce wannan tausayi ne kuma Allah kan sanya shi a cikin zuciyar bayinsa.
Mm.
Ko kuma tausayi ne Allah kan sanya a cikin zukatan wanda yake so daga cikin bayinsa.
Allah ya sa mu dace.
To wannan yana gwada mana ƴan uwa jinya Tana iya kama kowane ne, tana iya kama babba, tana iya kama ƙarami. Kuma shi ma mai jinya in ya ɗauka ibada ce zai samu lada a wajen Allah.
Na'am.
Har yanzu akwai hadisi daga Anas ɗan Malik.
Na'am.
Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
Anas ibn Malik ya ce kana Ibnu li Abi Talha radiyallahu an yashtaki. Abu Talha, Anas ya ce ya kasance ga Abu Talha, Allah ya ƙara masa yadda, yana da wani ƙaramin yaro da yake fama da rashin lafiya. Ƙaramin yaro ne ba ya da lafiya. Sai Abu Talha ya fita zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Ko da ya fita, kafin ya dawo faƙubi da sabi, sai aka karɓi rayuwar wannan ƙaramin yaro. Lokacin da Abu Talha ya dawo, sai ya tambayi matar shi ma fa'alar sabi. Yace me yaya yaro na? Ƙaramin yaro na yaya yake? Sai Ummu Sulaimi ta ce me ai wannan yaro ya kasance cikin hali mafi natsuwa. Ya kasance mafi natsuwa. Wannan kalmar ta gaya mai sai ya ɗauka ya samu sauƙi, ya samu sauƙi, ita kuma tana nufin ya rasu.
Na'am.
To bayan da yaron ya rasu, ta ɗauka ta wanki, ta sa likkafani, ta gyara, ta ɗau gawar sai ta kai ta kusurwar ɗaki sai ta ajiye. Kuma ta gaya wa mutanen gida kada wani ya sanar da Abu Talha mutuwar ɗansa. Ta ce ni zan gaya mai mutuwar ɗansa. Kaga yaronta ne baya da lafiya, di ba halin da yake ciki. Ko da Abu Talha ya dawo ta kai masa abincinsa na dare ya ci. Sannan bayan haka nan ta yi mai kwalliya, ta shafa turare, ta bi Abu Talha wurin kwanciyarsa har sai da ya kusance ta a wannan daren. Bayan dare ya raba, ta ce Abu Talha ina da tambaya. Ya ce lafiya Ummu Sulaima? Ta ce ina da tambaya, za ka bani amsa? Ya ce in na sani zan baki amsa. Ta ce idan mutum ya je ya aro kaya na wasu mutane sai suka zo suna neman kayan nan nasu, ya kamata ya hana su? Ce a'a, bai kamata ya hana su ba. Ta ce to yaron da Allah ya ba mu aro ya ba mu kuma ya karɓa abinsa, ka nemi lada wajen Allah.
Allahu akbar.
Abu Talha ya ce Ummu Sulaim, sai da na samu kaina a halin da nake ciki yake bani labarin mutuwar ɗana, sai ya istirja'i. Ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duka abin da ya faru.
Alaihi salatu wassalam.
Annabin rahama sai ya musu addu'a a wancan dare da suka kusanci juna. Barakallahu lakuma fi lailatikuma. Allah ya muku albarka a cikin daren ku. Kaga sakamakon wannan abin da Ummu Sulaimi ta yi, ga yaro ya yi jinya kuma ya rasu, ta gyara, ta haƙuri, ta natsar da hankalin mijinta kai ya samu tashin hankali, kuma har ya kusance ta, ya kuma ba Annabi labari, Annabi ya musu addu'a.
Allahu akbar.
An ce a wannan saduwa da suka yi, albarkacin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai gashi Ummu Sulaim ta samu ciki, ta haifi ɗa namiji. Cikin dare ta haihu, ta ce yaron ba za a ba shi komi ba, miyan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fara shiga cikin yaron.
Alaihi salatu wassalam.
Ta ɗauki dabinai ta aika Anas ɗanta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan yaro. Yana zuwa Annabi ya nemi raƙuma lamba na zakka. Yana kallon Anas da ƙaramin yaro, ya san Ummu Sulaim ta haihu, ta sauka.
Allahu akbar.
Ya ajiye kayan da yake maraƙuma lamba ya sauko, ya anshi wannan yaro. Annabi ya mai tahanik, ya tauna wannan dabino, ya tara miyo ya zuba ma yaron. Sannan ya ce an sanya mai suna? Ya ce a'a. Ya ce sanya mai suna ya Rasulallah. Annabi ya sa mai Abdullahi.
Allahu
An ce wannan yaron Abdullahi da ya girma sai da ya haifi ‘ya'ya tara, gaba ɗayansu duka mahaddata Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Dukkaninsu mahaddata Alƙur'ani ne.
Na'am.
Albarkacin addu'ar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ana Mala Abdurrahman, jinya ibada ce. Kuma ya kamata duk wanda Allah ya ɗora mu jinya yayi haƙuri, ya kalli gidajen annabawa da bayin Allah na ƙwarai.
Na'am. Allahu akbar.
Allah ya jarrabe su da irin wannan domin ya zamanto ƙarin haƙuri da kwantar da hankali ga dukkanin wani mai imani. Kuma annabin rahama ya faɗa a hadisi wanda Abu Huraira ya rawaito, Allah ya ƙara masa yadda, wanda al-Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'a.
Amin. Na'am.
Manzon Allah ya ce jarabawa ba za ta gushe ba ga mumini namiji da mumina mace, ga kansa da ‘ya'yansa da dukiyarsa, har sai ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki babu wani zunubi gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan idan mutum ya ɗauki jinya ibada ce, haƙuri takan zama kankara ga zunubansa.
Na'am.
Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, An samu hadisi daga gare shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama qal, Annabi sallallahu alaihi wasallama ici: ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala gammin hatta shaukatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu.
Amin.
Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi.
Na'am.
Ma'aikin Allah ya ce ma yusibul muslima min nasabin, babu wata wahala ta rayuwa da za ta samu musulmi, wala wasabin, ko rashin lafiya jinya, wala hammin, ko wata damuwa, wala hazanin, ko wani bakin ciki, wala gammin, ko kuma wani tashin hankali, shiga cikin masifa ta tsananin bakin ciki da tashin hankali, hatta shaukatu shakuha.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya ce hatta kaya da zai taka ta, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, face Allah ya kankare masa daga zunubansa sakamakon taka wannan kaya.
Sallallahu. Allahu akbar.
Shi ma wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki yayi alƙawari zai jarrabi bayinsa, kuma a nau'in jarabawa ɗin nan akwai rashin lafiya.
Na'am.
Misali, Ubangiji ya faɗa a cikin littafinsa mai girma: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabnas sabili was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Muhallu shahid a nan, Allah ya ambaci rukunnan imani. Ba wai kallon gabas ko kallon yamma ana bautar Allah ana sallah shine musulunci ba kawai.
Na'am.
Amma sai dai ma'abocin musulunci yana nan ga wanda yayi imani da Allah, yayi imani da rana ta ƙarshe. Kaga Allah ya jera rukunnan imani, yana faɗin siffofin bayin Allah na ƙwarai.
Na'am.
Yayi imani da mala'ikun Allah, yayi imani da littattafan Allah, yayi imani da annabawan Allah. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, kuma ya ɗau dukiyarsa ya baiwa ƴan uwansa na kusa, akan yana son ita dukiyar, da talakawa.
Na'am.
Kaga wannan duka Allah yana nuna mana halaye na bayin Allah na ƙwarai, kuma ya tsaye da sallah ya ba da zakka.
Na'am.
Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma su masu cikawa da alƙawarin su idan sun yi alƙawarin. Sai Allah ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad-darra'i wa hinal ba'as, muhallu shahid.
Na'am. Na'am.
Wasabirina fil ba'sa, kuma su ne masu haƙuri fil ba'sa'i, a cikin talauci.
Na'am.
Nan alba'sa, marigaya a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, in ka diba Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ya fasar da alba'sa wa a nan alfaqar, masu haƙuri fil ba'sa'i, a lokacin talauci, waddar ra'i, da kuma rashin lafiya, wahinal ba'as, da kuma lokacin yaƙi, lokacin gudanar da yaƙi da jihadi, suna masu haƙuri.
Na'am. Na'am.
Ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya kuma su ne masu tsoron Allah.
Na'am.
Kaga a wannan aya Allah ya ambaci talauci kuma ya ambaci rashin lafiya.
Haka.
Har yanzu Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana a cikin wata aya: am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib.
Na'am.
Ubangiji ya ce kuna zato kuna tsammani za ku shiga aljanna, alhali irin misalin abin da ya shafi waɗanda suka shuɗe gabaninku bai shafe ku ba. Abin da ya jema misalin abin da ya jema waɗanda suka shuɗe suka wuce kafin ku, ku bai zo muku ba.
Na'am.
Masathumul ba'sa'u wad-darra'u. Allah ya ce tsananin talauci shine shiddatul faqr, shine alba'sa. Haka marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala ya fassara kalmar alba'sa'u, ya ce tsananin talauci ya same su, wad-darra'u, da rashin lafiya, wa zulzilu, kuma an girgiza su, hatta ya qula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har sai da aka kai matsayin da manzo shi kansa da waɗanda sun kai imani tare da shi suna cewa wai yaushe ne taimakon Allah zai zo, yaushe ne Taimakon Allah zai zo, ala inna nasrallahi qarib.
Mm.
Ku saurara, lallai taimakon Allah da nasarar Allah tana nan kusa. Shi yasa a nan alba'sa'u wad-darra yana nufin talauci da rashin lafiya.
Na'am.
Har yanzu Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana a cikin wata aya, wala qad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad-darra'i la'allahum yatadarra'un.
Mm. Allahu akbar.
Ubangiji ya ce kuma haƙiƙa mun aiko da manzanni zuwa ga al'ummomi kafin kai ya Rasulallah. Fa akhadnahum bil ba'sa'i, sai muka kama su da tsananin talauci, wad-darra'i da rashin lafiya, la'allahum yatadarra'un.
Mm.
Allah ya ce ko za su kankan da kai. Har yanzu a cikin wata ayar Allah maɗaukaki ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad-darra'i la'allahum yadarra'un.
Mm.
Allah ya ce kuma ba mu aika ba a cikin wata alƙarya da wani annabi face mun danki mutanen ita wannan alƙarya, mun kama mutanen ita wannan alƙarya din bil ba'sa'i da talauci, tsananin talauci, wadda ra'i da kuma rashin lafiya.
Mm. Mm.
Allah ya ce la'allahum yadarra'un, ko za su risna ko za su kankan da kai su koma ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Banda nau'i na farko na rashin lafiya a cikin nau'ikan jarabawa, nau'i na biyu akwai jarabawa ta mutuwa.
Mm. Allahu akbar.
Jarabawa ta mutuwa dole ne in dai akwai rayuwa za a mutu.
Mm.
Kuma duk abin da ka gani a bayan ƙasa ko menene in yi farko zai yi ƙarshe.
Allah.
Saboda haka nan ana ta mutuwa, annabawan Allah sun mutu, shahidai sun mutu, salihan bayi sun mutu, bayin Allah sun mutu, kuma ana ta mutuwa, an mutu kuma za a ci gaba da mutuwa. Dan duk abin da ke doron ƙasar nan sai ya ƙare. To ita kanta wannan mutuwa ɗin jarabawa ce. Ya kamata in ta zo mutum ya yi haƙuri, ya bi ladubba da musulunci ya tsara lokacin da Allah ya jarraba shi da mutuwar wani na kusa da shi.
Mm. Mm.
Kar ya fita daga doron shari'a, ya yi ƙoƙari, ya yi haƙuri, ya bi shari'a don ya samu ladan wannan masifa da ta same shi, wannan jarabawa da ta same shi na rashi, to ya haƙuri don ya dace da ladan wannan jarabawar.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
An samu hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mishi yadda.
Amin.
Anas ibn Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wata mata tana kuka a kabari.
Alaihi salatu wassalam. Mm.
Ta zo makabarta a kabari tana kuka. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ma wannan mata, ittaqillaha wasbiri.
Alaihi salatu wassalam.
Yace ki ji tsoron Allah kuma ki yi haƙuri. Faqalat ilaika anni. Sai ta ce wa manzon Allah, tafi ka ban guri, rufe mun baki, tafi ka ban guri.
Mm.
Fa innaka lam tusabbi musibati.
Mm.
Saboda kai ba a same ka da irin musibata ba. Walam ta'rifu, bata san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bata san waye ba.
Alaihi salatu wassalam. Mm.
Faqila laha innahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Sai aka ce ma wannan mata, wannan mutumin da kike cewa fa ya tafi ya baki guri, Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shine annabin rahama.
Mm. Alaihi salatu. Mm.
Sai hawaye ya bushe a idan ta daina kuka.
Allahu akbar.
Fa atat baban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam falam tajid indahu bawabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta nufo gidan annabin rahama, ta zo ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Ko da ta zo babu wasu a bakin ƙofa, ba wanda in ka zo sai ka gansu ka ga annabi, ba masu tsaro, ba wasu a ƙofa waɗanda sai an gansu a shiga gurin ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai.
Shi kaɗai ta kutsa kai ta shige ciki. Faqalat lam a'rifuka, tana zuwa ta ce ban san ka ba, ban san kai ba ne. Faqala, sai annabin rahama ya ce mata, innamas sabru inda sadmatul ula.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
In dai jarabawa ce ta mutuwar ɗanki kin faɗi.
Allahu akbar.
Innamas sabru, haƙuri kawai da Allah ke ba da lada, inda sadmatul ula, shine a yayin karo da musiba na farko, sanda kika karo da musifar a farko Allah zai baki lada.
Mm. Allahu Kamar ya san ta karo da masifa a karan farko.
Lokacin da abin ya bige ka, to sai ka bar wa Allah. Lokacin da kai karo da musifar, in mutuwa ce, lokacin da aka yi mutum mutuwar ba sai ya zama dole ba yadda zai yi ba, sannan ya haƙura.
Na'am.
Domin dama ɗayan biyu ne, ko ka yi haƙuri ko kada ka yi dai wannan masifar abin da aka jarabe ka ta'o.
Ta riga ta auku. Mm.
Ba wani wanda ya isa ya dawo maka da wannan abin sai Allah. Ka rasa.
Haka, haka. Na'am.
To lokacin da mutum ya karo da musifar, musifar ta bige shi suka haɗu, to ana so ya baiwa Allah, ya koma ga Allah, ya haƙuri, ya haƙura, ya dangana, ya san daga Allah ne.
Mm. Allahu Mm.
To in yi wannan shine kawai zai samu ladar wannan musifa. Amma in ya zama haƙuri na dole, to ya faɗi jarabawa.
Eh. Na'am.
Shi yasa a wata ruwaya tana kuka a kabari, Sai Annabi ya ce me take ma kuka? Sai aka ce ɗanta ne ƙwaya ɗaya, shi kaɗai ne dama ta haifa kuma ya rasu. To saboda mutuwar wannan yaro, wannan jarabawa, sai ta kasa haƙuri har ta zo kabarin shi tana kuka. Annabi ya mata wa'azi, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Sai ta kori Annabi, ki rufe min baki, ilaika tabka min guri.
Allahu
Ta kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, bata san shi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ce mata Annabi ne fa. Sai ta biyo Annabi har gida, tana zuwa kuma ba kowa a ƙofa, balle ai mata birki.
Na'am.
Sai ta kutsa kai ta shiga, tana shiga ta ce ban san ka ba. Yace ina aikin faɗi jarabawa.
Allahu akbar.
In dai mutuwar ɗanki ce kin faɗi jarabawa. Shi yasa ƴan uwa, duk lokacin da aka yi mana rasuwa muka yi rashi, to mu zamanto masu haƙuri don mu samu ladan wannan jarabawa da Allah maɗaukakin sarki ya mana.
Na'am. Na'am.
Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Sayyidi Abubakar radiyallahu anhu ya fuskanto akan dokinsa daga gidan shi da yake wata unguwa da ake kiranta As-Suna, har sai da ya zo ya sauka akan wannan doki, sai ya shiga masallaci.
Amin. Amin.
Ko da ya shigo masallaci ya samu Umar zare da takobi a hannunsa, yana wa mutane magana, yana wa mutane magana, yana cewa Annabi bai rasu ba, duk wanda ya ce Annabi ya rasu ya tsara kanshi. Umar na magana. Da Sayyidi Abubakar ya shiga masallaci ya ga Umar a wannan hali riƙe da takobi yana wa mutane magana, sai Sayyidi Abubakar ya zarce sai ya shiga ɗakin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda.
Amin.
Ya nufo Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali annabin rahama an lulluɓe shi da wani gwado, an lulluɓe shi da wani gwado, ba plain ba, gwadon yana da zani, ma'ana akwai sanda a jikin shi haka.
Allah. Na'am.
An lulluɓe annabin rahama da shi daga sama har ƙasa, an lulluɓe gawar.
Sallallahu alaihi
Sayyidi Abubakar yana zuwa sai ya yaye fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma akabba alaihi faqabbala.
alaihi salatu wassalam.
Yana yaya mayafin sai ya gurfana akan guyoyin shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rinka sumbantan baina ainihi, ya rinka sumbantan tsakanin idanun annabin rahama, yana tsotsan tsakanin idan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu.
Thumma baka, sannan Sayyidi Abubakar ya fashi da kuka. Faqala bi abi anta wa ummi ya nabi Allah, ya ce mahaifina da mahaifiyata fansa gare ka ya annabin Allah, la yajma'u Allahu alayka mautatai, Allah ba zai taba hada maka mutuwa biyu ba. Ammal mautatu allati alayka faqad mittaha, amma mutuwan nan wadda Allah ya rubuta a kanka to haƙiƙa ka riga ka mutu. Allah ba zai hada maka mutuwa biyu ba. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Nasa'i da Ibn Hibban a cikin ingantaccen suka ruwaito da al-Imam al-Baihaqi. Kenan wannan yana nuna mana cewa idan akwai wata masifa mai girma da al'ummar musulmi za su ɗanɗana saboda mutuwa, babu kamar mutuwar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa birnin Madina lokacin da annabin rahama ya rasu ta yi tsit, ta yi tsit, kowa hankalin shi ya tashi saboda rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har sai da Sayyidi Abubakar ya zo ya natsar da zukatan mutane kuma ya tabbatar musu annabin rahama ya rasu, sannan aka kintsa annabin rahama aka saka shi cikin kabarinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kowa ya yarda.
Kowa ya yarda annabin rahama ya bar duniya.
Allahu akbar.
Saboda haka nan mutuwa jarabawa ce. Gashi an rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar sahabbansa a bayan ƙasa.
Alaihi salatu wassalam.
Wannan yana nuna mana cewa idan irin wannan jarabawa ta zo ta mutuwa, to mu ɗauki dangana, mu yi haƙuri, mu mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Har yanzu an samu hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama dakhala ala Usman ibn Maz'un wa huwa mayyit.
Amin.
Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga ga Usman dan Maz'un alhali ya rasu. Dan uwan Annabi ne na shayarwa, an shayar da su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allahu Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabin rahama ya shiga wajen Usman ibn Maz'un bayan ya rasu, fa kashafa an wajihi, Annabi yana zuwa shi ma sai ya yaye fuskarsa.
Na'am.
Ashe wannan yana nuna mana sunna ce idan mutum ya rasu to a samu wani mayafi ko wani gwado a lulluɓe shi gaba ɗaya daga kanshi har ƙafar shi.
Na'am.
Shi yasa annabin rahama da ya rasu, Sayyidi Abubakar da ya zo sai da ya buɗe daidai fuskarsa, ya gurfana yana tsotsan tsakanin idanuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya fashe da kuka.
Alaihi salatu wassalam.
Haka nan ga Usman ibn Maz'un, dan uwan ma'aiki ne na shayarwa, Annabi ya shiga wajensa alhali ya rasu, shi ma Annabi yana zuwa ya buɗe fuskar shi, summa akabba alaihi, sannan Annabi shi ma ya gurfana gare shi, faqabbalahu, Annabi ya sumbance shi, wa baka, Kuma annabi ya fashe da kuka.
Allahu akbar.
Ya fashe da kuka. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tace hatta ra'aitu dumu'a tasilu ala wajnati, tace har sai da na ga hawaye yana gudu akan kumatun Annabi Muhammadu.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana kuka, hawaye yana zuba na gudu akan kumatun Annabi yana sauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kuka da Annabi yake yi, hawaye yana zuba a idansa saboda rashin wannan dan uwa nashi na shayarwa Usman bin Maz'un. Ashe kaga mutuwa jarabawa ce.
Babba.
Masifa ce ba 'yar ƙarama ba, jarabawa ce. Gashi Annabi na kuka har hawaye na gudu a idansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi kuma ya inganta shi, haka ma da al-Imamu Al-Baihaqi. Har yanzu an samu ruwayar hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yadda.
Amin.
Anas ya ce lamma mata Ibrahimu bakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Allah ya yi ma Ibrahim rasuwa, ɗaya ne daga cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibrahimul Mu'azzam, lokacin da Allah ya yi ma Ibrahim rasuwa, to annabin rahama ya yi kuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya yi kuka bayan mutuwar ɗansa, da kanshi ya yi kuka.
Shi da kansa.
Faƙala lahu Abdurrahman ibn Auf. Sai Abdurrahman ɗan Auf ya ce, wa anta ya Rasulallah, kuma har da kai ya ma'aikin Allah?
Na'am.
Domin yana ga matsayin Annabi, ya ɗan shi zai mutu ya kama kuka.
Eh. Ya kama kuka.
Ya ce har da kai ya ma'aikin Allah? Faƙala ya ibn Auf, sai manzon Allah ya ce ya kai ɗan Auf, innaha rahmatun, ai wannan tausayi ne, tausayi ne.
Na'am.
Sun maƙala, sa'an nan annabin rahama ya ce innal aina tadma wal qalba yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Annabi ya ce lallai ido zai yi hawaye saboda baƙin ciki, kuma zuciya za ta yi baƙin ciki. Ido zai yi hawaye kuma zuciya za ta yi baƙin ciki, kuma ba za mu faɗi komai ba face abin da Ubangijinmu ya yarda da shi. Ba za mu faɗi komai ba face abin da zai yarda da Ubangijinmu. Wa inna bi firaqika ya Ibrahimu lamahzunun. Annabi ya ce kuma lallai mu game da rabuwa da kai ya Ibrahim masu baƙin ciki ne. Shi ma wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim da al-Imam al-Baihaqi suka ruwaito shi.
Allah. Na'am.
Wannan yana nuna mana dai mutuwa jarabawa ce.
Haka.
Ga annabin rahama yana kuka, yana kuka da idon shi saboda mutuwa da rashi da aka yi. Har yanzu Abu Qatada, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wata runduna da ake kiranta Jaishul Umara.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ce Jaishu Mu'ta, Jaishul Umara, Jaishu Mu'ta.
Na'am.
Yaƙi ne annabi ya tura zuwa garin Mu'ta.
Na'am.
Ya naɗa kwamandoji guda uku. Annabin rahama ya ce kwamanda na farko wanda ya naɗa akan sahabbai Zaid ibn Harisa. Ya ce idan an kashe Zaidu ya yi shahada, to Ja'far ɗan Abi Talib ya zama kwamanda na biyu.
Shi ya amsa. Na'am.
Idan Ja'far ɗan Abi Talib ya yi shahada, to Abdullahi ɗan Rawaha ya zama kwamanda na uku.
Allahu akbar.
Bayan sun fita filin yaƙi ana gwabzawa, sai annabi ya hawa minbari. Aka tara musulmi a masallaci. Annabi yana gaya musu gashi can ana gwabzawa a filin yaƙi. Zaid ibn Harisa gashi can ya ɗau tuta.
Allahu
Allah ya karɓi rayuwarsa, ya yi shahada. Gashi nan Ja'far ɗan Abi Talib ya ɗau tuta, shi ma ana gwabzawa ya samu shahada. Dan shi Ja'far ibn Abi Talib gaba ɗaya an yanke mai hannuwa guda biyu.
Allahu akbar.
Bayan an yanke mai hannu guda biyu, gaban shi kawai banda bayan shi, sara na takobi da sukan mashi da harbin kibiya an ƙirga ya kai 73 a gaban shi kawai.
Banda na baya, banda na wajen wuya kila.
Banda na baya, gaba kawai. Banda a gaban shi kawai an ƙirga 73. Abdullahi ɗan Umar ya ce ya tsaya akan gawar Ja'far ɗan Abi Talib bayan an gama yaƙin Mu'ta, gashi an sare mai hannaye gaba ɗaya babu, ya irga tsakanin sara da sukar mashi da harbin kimiyya sama da 50 a gaban shi kawai, saboda kare addinin Allah. Shi yasa bayan Allah ya yi ma Ja'far rasuwa Ibnu Abi Talib, wannan hannaye da ya rasa sai Allah ya maye mai su da fuka-fukai.
Na'am.
Yana shawagi cikin mala'ikun Allah, yana tashi cikin mala'ikun Allah, yana tafiya tare da Jibrilu da Mika'il da sauran mala'iku, suna ci daga ‘ya'yan marmarin aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar. Eh.
Sakamakon wannan rashin hannu Allah ya canza mai da fuka-fukai.
Allah.
Bayan rasuwan Ja'far ɗan Abi Talib, Abdullahi ibn Rawaha ma yayi shahada, annabi ya bakin ciki ƙwarai.
Na'am.
Domin annabi akwai wani kyalle wanda in aka ga ya sake shi a fuskarsa kamar niƙabi yake, shara-shara in ya sake shi, to bakin ciki ya kai ƙarshe.
Eh.
Annabi bai so wani ma ya ga fuskar shi, saboda da ka kalli fuskar ma'aiki hankalinka zai tashi. Har sai da ya kai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya saki wannan kyalle akan fuskarsa saboda tsananin bakin ciki saboda rasuwan Ja'far.
Alaihi salatu wassalam.
Annabin rahama ya zo gidan Ja'far ya ce a taro mai 'ya'yan Ja'far.
Alaihi salatu wassalam.
Matar shi Asma'u bintu Umais tana ganin annabi da wannan abin a fuska, hankalinta ya tashi, tsoro ya fasa zuciyarta.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu
Ta ce ya labarin Ja'far? Hala ya yi shahada. Annabi ya ce Allah ya azurta Ja'far da shahada.
Allahu Akbar.
Annabi ya tattara 'ya'yan Ja'far a jikinsa, suna mannewa a jikin shi. Annabin rahama ya ce bayan kwana uku kan wanda ya kare ma dan uwana Ja'far kuka.
Allah
Kuma ya koma ya ce ku yi abinci a aika gidan Ja'far, abinda zai shagaltar da su daga ɗora tukunya su yi abinci ya same su.
Allahu Akbar.
Shi yasa wannan hadisi na zubar da hawaye da annabi yayi da bakin ciki da wannan jarabawa ta mutuwar Ja'far dan Abi Talib, al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmizi da al-Imam al-Hakim sun ruwaici wannan hadisi. Imam al-Hakim ya inganta shi, hakanan da al-Imam Zahabi. Shi yasa wannan yana nuna mana cewa mutuwa jarabawa ce, kuma lallai akwai jarabawa dangane da abin da ya shafi mutuwa, kuma tana shiga ko'ina.
To akramakallah, wannan hadisin na nuna cewa kenan gidan da aka yi rasuwa su ne suke buƙatar a kawo musu abinci, ba su ya kamata su riƙa dafa abincin suna ana kai waje ana ci.
Wannan ita ce sunnar mutuwa. Duk inda aka yi rasuwa, to maƙwabta da ƴan uwa su ya kamata su kai musu abin da za su ci, domin abin da zai shagaltar da su daga ɗora tukunya ya same su. Wannan ita ce sunna. Amma yau adiba kadiba yadda gidan mutuwa ya zama gidan biki. An maida inda aka yi mutuwa nan mutane za su tattaru, mata su cika gida, maza a waje, ai ta dafa abinci ana fitar da shi. Wannan ya saba wa sunnar Annabi Muhammad, kuma ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wajibi ne mutane su ji tsoron Allah su nisanci wannan muguwar al'ada. Yanzu wani da ai maka mutuwa gara ka aurar da yarka. Domin idan biki ne, Mal Abdurrahman, ran da aka ɗaura aure baki suka zo, iya hidimar da kai da mutane aka gama ka sallame su. Amma idan aka yi maka mutuwa sai ka kwana 7 ko ka kwana 3 ana dafa abinci ana fitarwa, ana dafa abinci ana ci a cikin gida. Kaga wannan ya saba wa sunnar Annabi. Mun ga duk inda aka yi mutuwa Annabi yakan ce a taimaka ma wannan gidan mutuwan da abin da za su ci, ba su za su ɗora tukunya ba. Amma yanzu ana yin mutuwa za ka ga ana shiga da manyan tukwane, shi wanda aka yi mutuwar hankalin shi ya tashi, masu hali suna kawowa wannan abincin a taimaka wa marayu, abincin marayu ne. Duk wanda ya kawo, kar mu koma kamar maguzawa muna bikin mutuwa.
Na'am.
Mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu gyara wannan ɗabi'a ko Allah ya tausaya mana.
To akramakallah, ka ce wanda aka yi ma rasuwan shi yake buƙatar taimako na tallafin abin da za a ci. Wa yake da haƙƙin ya tallafa masa da abin da za a ci? Maƙwabtansa ko dukkan musulmai?
Maƙwabta da kuma ƴan uwan shi. Domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan uwa ne na Ja'far na jini. Ɗan uwan shi ne na jini, kuma da ya koma gida haka ya ce a yi abinci a aika gidan Ja'far. Saboda haka nan ƴan uwa na jini da maƙwabtansa da sauran ƴan uwa musulmai waɗanda suke da iko suke da haƙƙi su taimaka ma wannan mamaci, su taimaka musu da abin da za su ci, musamman har zuwa waɗannan kwanaki 3 da za a yi kafin mutuwar talafa, a samu sauƙin wannan, a kuma mai da tukunya a ci gaba ɗorawa ana dafawa. Allah ka datar da mu.
Amin ya rabbi.
Sannan a cikin nau'ika na jarabawa, bayan mun yi magana akan jarabawa da rashin lafiya, jarabawa ta mutuwa, to akwai jarabawa kuma ta tawayar dukiya.
Ta rashin lafiya sai mutuwa.
Ubangiji ya tauye maka samunka, ya jaraba ka, ko kana da dukiyar ta ƙare, ko kuma Allah ya jarrabe ka ma gaba ɗaya abin da zaka ci babu, kana ta fama da wahalhalu a rayuwa. To ya kamata shi ma wannan ka ɗauka jarabawa ce. Kowace Allah ya maka, ka yi haƙuri, ka mai da al'amarinka ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kar ka ɗora ma wani.
Kar ka ɗora ma wani. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, ma shabi'a alu Muhammadin min khubzi sha'irin yawmayn mutatabi'ain hatta qubida.
Amin.
Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Nana Aisha ta ce iyalan Annabi Muhammadu ba su taɓa ƙoshi ba daga khubzu sha'ir, daga ainihin gurasa ta sha'ir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gurasar sha'ir, sha'ir ɗin nau'i ne mai albarka. Abin nan ne mai albarka, ba su taɓa ƙoshi ba daga gurasa ta sha'ir kwana 2 a jere. Yau a ci a ƙoshi, Gobe a ci a ƙoshi. Ta ce iyalan annabin rahama ba su taɓa samun wannan ba hatta ƙubida, har aka karɓi rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Har aka karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuna saboda rashi.
Saboda rashin wadata.
Ashe Allah ya alƙawari sai ya jarrabe mu da tawayar dukiya. Ka waye gari baka da abin da zaka ci. Ka waye gari ga ka da ƙananan 'ya'ya baka da abin da zaka ba su. Ga ka da mata da yara babu abin da za su ci. To in wannan ya same ka, ka hango gidan Annabi Muhammadu. Irin wannan jarabawa ta rashin kuɗi, ta tawayar arziki, to Allah ta'ala ya fara da gidan da yafi kowanne gida a wajen shi, gidan da yafi kowanne gida daraja a cikin birnin Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Domin babu gidan da ya kai gidan Annabi Muhammadu, nan ake wahayoyin ayoyin Alƙur'ani.
Sallallahu. Mm.
Nan ne Annabi yake rayuwa da iyalinsa. Gida ne da babu gidan da ya kai shi.
Mm.
Amma gashi za a jera kwanaki biyu a jere ba iya cin gurasa ta sha'ir. A ci a ƙoshi kwana biyu a jere. Na Aisha ce har Allah ya karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba fanama ba, gurasa ta sha'ir.
Mm.
Ba a taɓa jera kwana biyu a ci a ƙoshi ba a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙarancin wadatuwar abin da za a ci.
Saboda ƙaranci, saboda naqasul amwal, ƙarancin dukiya. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. A cikin wata ruwaya, ma shabi'a alu Muhammadin منذ qadima al-madinata min ta'amil burri thalatha layalin tiba'an hatta qubida. Nana Aisha tace iyalan Annabi Muhammadu tun da ya gabato garin Madina ba su taɓa ƙoshi daga abinci ba na ƙwayar bur, ƙwaya ta alkama, ba su taɓa ƙoshi ba na daga abincin ƙwayar alkama thalathu layalin tiba'an, a kwanaki uku a jere, hatta da har a karɓi rayuwar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah ka diba rayuwar ma'aiki wanda babu wanda ya daraja shi a wajen Allah, amma dibi irin rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi.
Mm.
Ba tun da ya zo birnin Madina ya hijira daga Makka ya dawo Madina, Nana Aisha ta ce abincin alkama kwana uku a jere annabin rahama bai taɓa jerawa yana ci ba. To wannan ya isa ise mu darasi da ya kamata mu ɗauki jarabawa, mu hango can asali, dan duk abin da ya same mu zan masu haƙuri da mai da al'amuran mu ga Allah.
Mm.
Kuma wadda take babu wannan labari matar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kanta Nana Aisha din uwar mu'mini, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wa ɗan ɗan uwanta Urwatu ibn Zubair, domin Nana Asma'u ita ta haifi Urwa, ita ta haifi Urwa ibn Zubair, ita ba ta taɓa haihuwa ba.
Mm. Na'am.
Akwai Abdullahi ibn Zubair, Nana Asma'u ta haife shi.
Mm.
Akwai Urwatu ibn Zubair. To Urwa din ɗan ƴar uwarta ce Asma'u.
Mm. Na'am.
Asma'u ta haife shi.
Na'am.
To sai Nana Aisha take ce mai yabna ukhti, inna kunna lananzura ila al-hilali thumma al-hilali thumma al-hilal thalathatu ahilla wama uqidat fi abiyati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama naru.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Nana Aisha ta ce ya kai ɗan ƴar uwata, lallai mun kasance mukan ga jinjirin wata, sannan mu sake ganin wani jinjirin wata, sannan mu sake ganin wani jinjirin wata.
Mm.
Ta ce thalathatu ahilla, wata uku kenan, jinjirin wata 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 uku.
Mm.
Wa ma uqidat fi abiyati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama naru. Ta ce amma ba a ɗora tukunya ba a gidan ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi, a hura wuta dan a sa tukunya a dafa abinci. Ta ce wata uku ake ba a ɗora tukunya a gidan ma'aiki ba, ba a kunna wuta gidan shi ba dan dafa abinci. Faƙala Urwa, sai Urwa ya ce da ita, ya khalatu ma kana yu'ayyishukum. Ta ce yake, ya ce yake innata, yar uwar mahaifiyar shi kenan, yake inna, to menene ya kasance yake rayar da ku, da me kuke ci ku rayu?
Mm. Na'am.
Qalat al-aswadani, tace baƙaƙe guda biyu muke rayuwa akai, at-tamru wal ma.
Na'am. Allahu akbar.
Tace dabino da ruwa, za mu ci dabino a auna mana sannan mu sha ruwa, shi za mu ci da safe, shi za mu ci da rana, shine abin da za mu samu mu ci mu sha ruwa wata uku.
Mm. Allah. Kowane lokaci kawai shi ne.
Kowanne lokaci dabino ne wata uku. Illa annahu kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jiranu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tace sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wasu makwabta ƴan Madina, makwabtan shi ne mutanen Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa kanat lahum mana'ih, suna da waɗansu Suna da ainihin tinkiyoyi, shine mana'e, kamar tinkiya ko raƙuma.
Na'am. Na'am. Mm.
Sai ka bai ma wani mabuƙaci, sai ya riƙa tatsan nonon yana sha, yana shayar da iyalinsa. Idan nonon ya ƙare, sai ya dawo maka da ita, sai ka sake bata abinci har nonon ya tsatsafo, sai ka sake mayar mai.
Mm. Na'am.
To irin aiki wannan dabba haka suke raba wannan dabbobi.
Shi aikin shi kenan.
To makwabtan Annabi, wasu mutanen Madina suna da irin waɗannan dabbobin mana'e waɗanda suke bayarwa a tatsi nonon.
Na'am. Na'am.
Wa kanu yamnahuna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min abaniha, sai suka kasance suna baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta daga nonon irin waɗannan raƙuma ko waɗannan tumaki.
Alaihi salatu wassalam.
Fayaskina, Nana Aisha tace sai ya shayar da mu.
Allah.
In aka bashi mu kuma sai ya zo ya shayar da mu.
Mm.
Wannan hadisi shi ma al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
Na'am.
Wannan yana gwada mana gidan ma'aiki kenan an samu tawaya na arziki.
Mm.
To wannan in ya shiga kowanne gida, mu ɗauki dangana mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu sani jarabawa ce.
Na'am.
Tufafi na iyayen muminai, kaya da suke sawa, Allah ya ƙara musu yadda. Har yanzu Urwa, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce inna Aisha radiyallahu anha tasaddaqat bi 70,000 dirhamin wa innaha tarqa'u janiba dir'iha.
Mm.
Urwa yake cewa Allah ya ƙara mai yadda, lallai Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, ta yi sadaka da dirhami 70,000. Dirhami 70,000 ta bayar sadaka dan ciyar da addinin Allah gaba da taimaka ma bayin Allah mabukata.
Sadaka.
Amma kuma a lokacin zaninta ta neme gamin baki.
Kuma ga wannan kuɗin.
Ta bayar sadaka,
Ai ta ga wannan kuɗin ta ɗauka ta bayar.
ta bayar, amma kuma zaninta za ta yi mai gamin baki.
Mm.
Dir'aha shine kamar zaninta, to takan ɗinki gefen shi saboda zama. Ka san idan ana zama a zani, tsakiya nan ya kalla ya mutu, to sai a yanke, a yanke, sai a haɗa inda bai mutu ba din, sai a ja a ɗinke tsakiya.
Mm. Haka. Na'am.
Kaga ya rage yawa, ya rage faɗi, sai a ɗaura dai domin kada a zauna haka.
Mm. Mm. Na'am.
Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, kadiba matsayinta, bi irin abin da ta kashe, amma kuma Allah ya ƙara mata yadda, zaninta ma sai ta mai gamin baki.
Mm. Allahu akbar.
To idan ka gwada da matanmu na yau,
Akramakallah.
wannan as-siddiqatun ce, as-siddiqatu bintu Siddiq,
Mm.
ya ce a gurin abokin matar ma'aiki, ɗaya daga cikin iyayen muminai, kalli irin tufafin da take sawa. Amma a yau za ka ga musulmai da yawa mata sukan kashe ɗaruruwan kuɗi, kai dubunnai ma, a wajen siyan takalma, a wajen siyan tufafi materials, a wajen siyan jaka.
Mm.
Sannan wata idan ta je wannan kayan ma ta sa so ɗaya ko so biyu, in ta jefa shi cikin wardrobe ko ta jefa shi a gurin ajiyar kaya, sai dai kayan ya riɓe, saboda kayan an tara su ma ba a san inda za a kai su ba.
Mm.
An sai wannan, an sai wannan kaya set ba san iyaka ba, amma ba ta iya ɗiban wannan kuɗi ta taimaka ma addini.
Mm.
Ga uwar mumine na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, duk abin da ta samu har sai da ta kai ta yi sadaka da dirhami 70,000, amma zanin da za ta ɗaura sai ta yi mai gamin baki.
Na'am. Mm.
Wannan yana nuna irin aljannar da muke nema a yau ita suka nema.
Allahu akbar.
Tilas ne mu yi ƙoƙari mu nemi dacewa wajen Allah subhanahu wata'ala. Ya ku mata, koyi koyi da ummahatul mu'minin, iyayen muminai, domin neman samun babban rabo idan alkiyama ta tsaya.
Mm. Mm.
Malam Abdulrahman, tawayar dukiya, gidaje na ummahatul mu'minin, ɗakunan da suka rayu gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun rayu ne tare da ma'aikin Allah a wasu ɗakuna 'yan ƙanana.
Na'am. Alaihi salatu wassalam. Mm.
Al-Imam al-Hasan al-Basri, Allah ta'ala ya masa rahama, yace kuntu adkhulu buyuta azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi khilafati Uthman fa atanawalu saqafuha biyadi.
Mm. Amin. Alaihi salatu wassalam.
Yace na kasance ina shiga ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a halifancin Sayyidi Usman.
Alaihi
Yace idan na shigo sai in taɓo rufin ɗakin da hannuna.
Mm.
Da zai shigo ɗakin na Aisha, in ya ɗaga hannun shi sama haka, to sai ya taɓo rufin ɗakin.
Allahu akbar.
A nan suka rayu, nan Annabi ya rayu. Wa hinama amara al-Walidu al-Khalifatu al-Umawi bi hadami al-hujurat wa dammiha ila al-masjid. A lokacin da al-Walid yana daga cikin halifofin Bani Umayya, a lokacin da ya umarni da a rushe waɗannan ɗakunan na ma'aiki domin a shigar da su cikin masallaci, ana so a expanding, ana so a ƙara faɗin masallaci, a buɗe masallacin ma'aiki.
Mm. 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 A buɗa. Mm.
To gidan shi da gidan sahabbai Waɗanda suke makwabtaka da shi duk an shigar da shi cikin alharamul madani. Masallacin Annabi ya mamaye wurin. To dole gidan ma'aiki ana so shi ma ya shigo.
Mm. Mm.
Sanda za a rusa waɗannan ɗakuna na matan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin a shigar da su cikin masallaci. Qala Sa'id ibn al-Musayyib, Imamu tabi'in. Sa'id ibn al-Musayyib shugaban tabi'ai sai ya ce, laitaha turikat falam tudam hatta yaqtasira an-nasu fil bina wa yarau ma radiyallahu li nabiyhi wa mafatihu khaza'in ad-dunya bi yadi. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce ina ma an kyala waɗannan ɗakunan, ina ma ba a rusa su ba.
Mm.
Yace laitaha turikat, ina ma an ƙyale ɗakunan da Annabi ya rayu a ciki da matansa, ba a rushe waɗannan ɗakuna ba, hatta ya qatasiran nasu fil bina, har mutane su taƙaita buri a wajen gini.
Mm. Mm.
Mutum ya gina gida, ɗaki ɗaya zai kwana, gado ɗaya zai kwana, amma ya gina gidan sama hawa uku. Falo wannan falon daban, falo na wancan daban, wancan falon daban, kuma kowanne akwai ɗakuna. To kaga waɗannan ɗakuna shedanu aka ginawa. Domin Annabi ya ce ɗaki ɗaya naka, ɗaki ɗaya na iyalinka, ɗaki ɗaya na baƙo. In ka ƙara wani ɗaki ba wani ne zai kwana a ciki ba, to ka gina ma shedanu.
Mm.
Ka gina ma shedanu.
Allah.
Shi yasa a nan ɗakunan da Annabi ya rayu da matansa, Sa'id ibn al-Musayyib ya ce ina ma an ƙyale ɗakunan nan ba a rusa su ba, domin masu burin gine-gine su taƙaita buri, kuma domin su ganin ma idansu abin da Allah ya yardar wa annabinsa.
Sallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ne ya yarda da Annabi ya rayu a waɗannan ɗakunan, alhali mabuɗai na taskokin duniya suna hannun shi.
Mm. Allah.
Kana ga in Annabi yana so ya gina duniyan nan, wallahi zai gina. Mabuɗai na taskokin duniya suna hannun shi, amma Allah ya yardan masa da ya zauna a waɗannan ɗakuna, kuma nan ya rayu da matansa har rayuwar shi ta ƙare.
Karamakallahu. Mm. Na'am.
Banda wannan na ƙasa ta dukiya da Allah yake nuna mana har yanzu a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kayayyakin ɗaki, an sa wannan, an sa wannan, an sa wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin rahama har ya bar duniya, Nana Aisha tana siffanta mana makwancin Annabi Muhammadu, shimfiɗar manzon Allah da yake kwana a kai, inda yake bacci ya kwana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Take cewa inna ma kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi yanamu alaihi adaman hashuhu lifu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tace makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shimfiɗar Annabi Muhammadu, shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance ne kawai wanda yake bacci a kai fata ce, fata ce, rigar katifar fata ce, hashuhu lifun, sannan busasshen ganyen dabino, leaf, ganyen dabino da ya bushe shi aka cusa a cikin wannan fata, akai Annabi yake kwana.
Wasallam. Alaihi salatu wassalam. Allah. Mm. Allah.
Ka gani kamar ka ce karauni, irin wannan ciya katifar yayi ta yayi, an zuba yayi, busasshiyar ciyawar dabino ita aka zuba ta bushe aka cika fata, ita Annabi yake kwantarwa kamar matsayin katifa ya kwana akai.
Mm.
Dibi darajar da Allah ya masa, dibi matsayin da Allah ya bashi.
Allahu akbar. Mm.
Shi yasa wannan ya isa ya gwada mana cewa masu burin duniya, wayanda suka ɗau duniyar nan, to su maida al'amarin su ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Wani bawan Allah yana cewa thamaniyatul la budda minha alal fata wala budda an tajri alaihi thamaniya sururun wa hammun wajtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma saqmun wa afiya.
Mm. Mm. Mm.
Yace ka sani abubuwa guda takwas babu makawa ga matashi daga gare su, kuma babu makawa sai abubuwan nan guda takwas sun gudana a kan shi.
Mm. Na'am.
Yace abu na farko sururun wa hammun, farin ciki da bakin ciki, talauci da wadata, jin daɗi da wahalar rayuwa. Dole ne mutum ya san akwai wannan jarabawa da kishiyarsa.
Wato kowane abu da kishiyansa, kowane abu da kishiyansa.
Dole ne wannan in dai mutum yana raye a duniya, duk wani matashi ya san wannan zai gudana a kansa. Wajtima'un wa furqatun, haɗuwa da rabuwa. Dole ne yau an maka haihuwa, wata rana kuma za ka rasa.
Dole.
Ka haɗu da masoyi, wata rana kuma za ku rabu.
Mm.
Dole ne akwai haɗuwa kuma akwai rabuwa.
Allahu akbar.
Wa usrun wa yusrun, da tsanani da sauƙi. Dole ne matashi ya sani cewa duk inda ya ga tsanani, to in yi haƙuri kuma sauƙi yana zuwa.
Mm.
Summa saqamun wa afiya, sa'annan rashin lafiya da kuma lafiya ɗin.
Mm.
Waɗannan abubuwa ba makawa guda takwas sai sun gudana akan matashi inda yana raye. Shi yasa wannan nau'ikan jarabawa Wajibi ne mu lura da su, mu sani mun ba da waɗannan misalai ne don mu san Allah ya jaraba waɗanda suka fi mu daraja da su, waɗanda suka fi mu matsayi a wurin Allah, kuma sun yi haƙuri ga matsayin da suka kai.
Na'am.
Sannan abu na gaba a cikin nau'in jarabawa, akwai jarabawa da Allah ke ma shugabanni da mabiya.
Na'am.
Allah ya jarrabi shugabanni da mabiyansu, su ma su ɗauka cewa shugabannin wannan jarabawa ce. An samu hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce qadima Uyayna ibn Hisnin fa nazala ala ibn akhihi al-Hirr ibn Qais, wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu an, wa kana al-qurra'u ashab majlisi Umar radiyallahu anhu wa mushawaratihi kuhulan kanu aw shubbana.
Amin.
Faqala Uyayna ibn akhihi ya ibn akhi laka wajhun inda hadha al-amir fasta'adhin li alai fasta'adhana fa'adhina lahu Umar. Falamma dakhala qala hiya ibn al-Khattab fa wallahi ma tu'tina al-jazla wala tahkumu fina bil adl. Fagadiba Umar radiyallahu anhu hatta hamma an yuqi bihi, faqala lahu al-hirru ya Amir al-mu'minin inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alayhi wa sallam khudh al-afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin wa inna hadha min al-jahilin. Wallahi ma jawazaha Umar hina talaha wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Dole ne shugabanni su sani akwai jarabawa da Allah zai musu da talakawan da suke mulki. Ɗauki wannan haƙuri da irin waɗannan talakawa da Allah ya bayar. Wannan hadisi Abdullahi ɗan Abbas ya ce akwai Uyayna ibn Hisn ya gabato sai ya sauka a wajen ɗan ɗan uwan shi. Kaga shi ma kamar ɗa ne wajen shi kenan, ɗan ɗan uwansa, ɗan ɗan uwan shi ne. Shi Uyaynatu ibn Hisn da yazo sai ya sauka a wajen ɗan ɗan uwansa, shi Al-Hurr ibn Qais. Sunan ɗan ɗan uwan nashi Al-Hurr ibn Qais, sai ya sauka gurin shi. Kuma shi wannan ɗan ɗan uwan nashi ya kasance daga cikin jama'ar da Umar yake kusantar da su a majalisarsa. Yana daga cikin 'yan majalisar Umar, cikin SA masu bashi shawara waɗanda yake tattauna harkokin gudanar da mulki da su. Kuma Umar majalisinsa, ma'abota majalisin Umar da masu bashi shawara dukkaninsu mahaddata Alƙur'ani. Dattawa ne suka kasance ko matasa, sharaɗi dai mahaddata Alƙur'ani ne. Dattawa ne ko matasa, wannan shine sharaɗi. Dukkaninsu mahaddata Ƙur'ani ne. To lokacin da shi Uyainatu bin Hisn ya zo ga ɗan ɗan uwansa Hurr bin Qais, sai Uyaina ya ce ma ɗan ɗan uwan shi, yabna akhi, yace ya kai ɗan ɗan uwana, laka wajhun inda hadal amir, yace kana da fuska, kana da alfarma wajen wannan shugaban, fasta azilli alaihi, ina so ka nema min izini gare shi, ina so in gana da shi. Fasta azana, sai shi Hurr bin Qais ya je ya nema mai izini, fa adhina lahu Umar, sai Umar ya mai izini. Falamma dakhala, lokacin da ya shigo, kala, sai shi ya ce hi ibn al-Khattab, ya ce saurara ya ɗan Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazla. Kaji abin da ya gaya ma Umar, yace na rantse da Allah baka ba mu haƙƙinmu, wala tahkumu fina bil adl, kuma baka hukunci da adalci a cikin mu. Yadda ya fuskar Umar ya gaya mai wannan, fa gadi ba Umar radiyallahu anhu, an ce sai Umar ya fusata, Allah ya ƙara mai yadda, kuma ka san sadauki ne, sai ya fusata hatta hamma an yuki abihi, har Umar yayi niyya ya auka mai, da ya ɗanɗana kuɗa shi kuwa, har Umar yayi niyyar ya auka mai ya ladabtar da shi. Faqala lahu al-hir, sai Hurr ibn Qais, shi dan shi din wanda ya sauka a wurin shi, dan majalisar Umar, sai ya ce da Umar, ya amiral mu'minin, ya maza ya tare, ya ce ya amiral mu'minin, ya ce ya kai shugaban mu'minai, inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, lalle Allah ya ce wa annabinsa tsira da aminci sun tabbata a gare shi, khudhil afwa, ka riƙi yin yafiya, wa amur bil urf, kuma ka yi umarni da alheri, wa a'rid anil jahilin, kuma ka kauda kai daga jahilai. Sai maza ya jama Umar aya, ya narka mai wata aya a cikin Alqur'ani, wa inna hadha minal jahilin, sai ya nuna wannan baban nashi, yace kuma wannan yana daga cikin jahilai. Wallahi ma jawazaha Umar, yace na rantse da Allah Umar bai tsallake wannan ayar ba hina talaha, lokacin da ya karanta ta. Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, kuma Umar yakan yi burki Ya tsaya a wurin littafin Allah Maɗaukaki. Duk sanda ka ja mai aya, to duk irin fusatar da ya zai taka birki, zai dakata ya saurara. Shi yasa kaga wannan jarabawa ce wanda Allah kan jarrabi shugabanni da wasu mabiya, ba abin da ya dace sai dai su yi haƙuri. An samu hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda.
Daga hadisin da za mu tsaya.
Yace lamma kana yawmu Hunaini.
Na'am.
Abdullahi dan Mas'ud ya ce a ranar da aka yi yaƙin Hunain, ranar da Hunaini ta kasance, athara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nasan fil qisma. Da annabi ya zo raban ganima, sai ma'aikin Allah ya fifita wasu mutane a wajen rabo. Zai raba ganima sai ya fifita wasu wajen rabo. Fa'adal Aqra ibn Habisin mi'atan min al-ibil. Sai annabi ya bai ma Aqra dan Habis raƙuma 100. Wa ada Uyayna ibn Hisnin mithla dhalik. Kuma ya bai ma Uyayna ibn Hisn shi ma raƙuma 100.
Shi ma ɗin.
Wa ada nasan min ashrafil arabi, ya bai ma waɗansu mutane daga cikin manya-manyan larabawa masu daraja cikin larabawa. Wa atharahum yawma idhin fil qisma, sai annabi ya fifita su a wajen rabu. Faqala rajulun, bayan annabi ya gama rabon nan sai wani mutum ya ce, wallahi inna hadhihi qismatun ma udila fiha. Yace na rantse da Allah, lallai wannan rabon ba a yi adalci cikin shi ba. Wa ma urida fiha wajhullah, kuma ba a nufi yardar Allah da wannan rabon ba. Annabi fa yayi rabon, amma ka ji abin da wannan talakan yake faɗa.
Kuma yana kallon sa.
Annabi baya wurin.
Baya wurin.
Yake dan Mas'ud ya ce ya ji wannan mutumin yana faɗa. Fa qultu, ya ce sai na ci, bai munafunci a gaban shi. Yace wallahi la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Mas'ud ya ce mai na rantse da Allah sai na gaya wa manzon Allah abin da ka faɗa.
Ba munafunci.
Yau ba munafunci, sai na je na gaya wa manzon Allah abin da ka faɗa. Fa ataituhu, dan Mas'ud ya ce sai na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa akhbartuhu bima qala, sai na bashi labari game da abin da ya ce. Ai Abdullahi dan Mas'ud yana rufe baki, fatagayyara wajhuhu, sai fuskar Annabi ta canza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatta kana kasirf, har sai da fuskar Annabi ta koma kamar jar fata, fatar da aka rina ta da ja, jan rini. Fuskar Annabi ta yi jajawur, kasan farin balarabe ne, fari mai kyawu mai ban sha'awa, sai fuskar shi ta yi jajawur kamar jar fata wadda aka rina, ta koma jajawur. Sun maƙala, sannan manzon Allah ya ce man ya adilu, Annabi ya ce wane ne zai yi adalci idza lam ya adilillahu wa rasuluhu, idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba. Sun maƙala, sannan Annabi ya ce yarhamullahu Musa, Allah ya ji kan Annabi Musa, qad udhiya bi akthara min hadha fa sabara.
Allah.
Haƙiƙa an cutar da shi da fiye da wannan, sa'an nan yi haƙuri. Fa qultu, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni kuma daga nan sai na ce la jarama, ya ce ba laifi, la arfa'u ilaihi ba'daha hadithan. Ya ce bayan wannan labarin ba zan sake ɗauko wani labari in kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Duk labarin da za ka kawo ma shugaba ya tada hankalin shi, wanda wani talaka ya faɗa ko ya samu wata matsala, to ya kamata a kiyaye. Kuma su shugabanni su lura da wannan, dole sai sun yi haƙuri da mabiyansu. Ba kowanne abu ne duk abin da mutum ya yi ba ka ce sai ka ɗau mataki a matsayinka na shugaba, sai ka nuna ƙarfin ikonka. Ka kamar abin da aka ce yana faruwa, ya kamata shugabanni su kula. An ce wani ɗalibi ta social media ya yi ɓatanci ga yadda ake faɗi ga uwar gidan shugaban ƙasa. To an ce an je an ɗauko shi, yanzu haka yana tsare. To ya kamata shugabanni su kula da irin waɗannan abubuwa, su lura annabin rahama ga abin da aka faɗa a kan shi, kuma an zo an gaya mai, amma annabin rahama kawai ya ce Allah ya ji kan ɗan uwana Musa, an cutar da shi da abin da ya fi haka, sa'an nan yi haƙuri. To shugabanni su ɗauki wannan ya zama gaba da za su riƙa yin haƙuri, suna mai da al'amuransu ga Allah subhanahu wa ta'ala, su zamanto masu haƙuri da talakawansu domin samun dacewa. To Malam Abdulrahman, jarabawa da Allah ke ma shugabanni da talakawa ba mu kai ƙarshe ba.
Akramakallahu. Shi yasa
Sannan akwai jarabawa da Allah ke masu ma talakawan da azzaluman shugabanni. Kowanne akwai jarabawa, kuma kowa sai yayi haƙuri. Amma tunda ka ce mu yi birki nan, bari mu tsaya. Ran da muka dawo za mu ɗora. To za mu ɗora akan jarabawar da Allah kan yi wa shugabanni da talakawa. Talakawansu sai sun yi haƙuri. Sannan za mu shiga kuma jarabawar da Allah kan yi wa talakawan su kansu da azzaluman shugabanni da Allah ya ɗora musu. To za mu kalli wannan, sannan za mu kalli jarabawa da Allah kan yi wa mutum ‘'ya'yan da ya bashi. Akwai ‘'ya'ya na jarabawa. Sannan za mu kalli jarabawa da Allah kan yi ma ‘'ya'ya da mahaifa.
Akwai mahaifan da su ma jarabawa ne ga 'ya'yansu. Sannan za mu kalli jarabawar da Allah kan yi wa miji da matar da Allah ya bashi. Ka ga mace ta zama jarabawa ga mijinta, ko kuma ita matar Allah ya jarrabe ta da mijin, ka ga jarabawa ce gare shi. Wato nau'in jarabawa suna nan daban-daban. Idan mun kalli waɗannan ɓangarori na nau'in jarabawa kamar yadda muka biyo waɗancan jarabawa a yayin jinyar rashin lafiya, jarabawa a yayin mutuwa, jarabawan fama da talauci ta wayan arziki da dukiya, jarabawa inda muka tsaya shugabanni ga talakawa, Allah ya jarabi shugabanni da talakawa.
Sannan sai a fitar da
To sannan sai mu zo mu ba da magani, menene mafita, mu ɗauko hanyoyin da in jarabawa sun zo za a yi amfani da su domin a samu sauƙi da mafita insha Ar-Rahman.
Insha Allah malam. Insha Allah.
Allah kai mana gudunmawa, ka jaraba mu da abin da imaninmu zai iya ɗauka.
Amin.
Kuma wannan jarabawa da muke ciki, tabbas muna cikin jarabawa a Najeriya, muna roƙonka ya Allah ka sa mu ci wannan jarabawa, kuma ka yaye mana, ka ƙare mu da haƙuri, ka ba mu mafita daga gare ta domin tsarkakan sunayenka.
Amin. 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 Amin ya rabbal alamin. Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, mun dakatar da malam ba dan ya gama ba kamar yadda ya faɗa, saboda babu lokaci, kuma aƙalla ko da tambaya ɗaya, biyu, uku ce aka samu aka yi a amsa kafin mu ɗora kuma a zama na biyu insha Allah ta'ala. Muna ma malam godiya na wannan karatu da ya mana, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. A gurguje, ɗan mintocin da suka rage za mu bar su ga mai kallo da saurare ya bugo ya tambaya kai tsaye, tambayoyin da ba su da yawa, sannan malam ya amsa, sai kuma mu tattara shirin mu rufe zuwa ga darasi na gaba insha Allah ta'ala. A lalube mu a lambobin da aka saba laliban mu: 08145687335 da 09065143699. Sannan wannan shirin kai tsaye, ga waɗanda suka sani dama can, ana bin mu kai tsaye a shafin Facebook na Muktar Ishaq Abdulmumini, sannan kuma akwai YouTube na Tafarkin Magabata. Hakan na wanda yake da buƙatar a tura masa wannan karatu ta manhajar WhatsApp yana iya amfani da wannan lambar waya 08067443973 ko kuma 08026309982. A lokaci guda kuma wanda yake da buƙatar a tura masa a Telegram, shi kuma zai iya neman a link ɗinmu da DITV Dausayin Musulunci, shi ma zai samu wannan karatu da ma sauran karatuttukan da suka gabata insha Allah ta'ala. Amma yanzu a lalube ma waɗannan lambobi da kuma lambar da muka ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su ma suna iya lalubar mu kai tsaye su yi tambaya akan wannan maudu'i na jarabawa idan akwai buƙatar yin tambaya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Ana magana da Safinatu daga Rido.
Sakinatu daga ina?
Safinatu daga Rido.
Safinatu daga
Rido.
Daga Rido. Muna jin ki Safina.
Da muna malam barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Malam, tambaya na game da wannan zobe.
Game da zobe.
Akan jarabawa. Akan jarabawa ba.
Na'am.
Mutum ya sami yaro yana dai abubuwa da sai a ce karɓi wannan zobe. To idan Allah ya sa mutum ya karɓi wannan zobe, yaron ya bar abin fitsari ko ciwon wani abin da ya bari, to shi ma duk dai shirkan ne.
To insha Allahu za ki ji amsa bakin malam.
Na gode.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamun Bashir Adam, barka da wannan lokaci.
Lafiya lau, barka dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Kina magana da Hafsa daga Abasa.
Na'am Hafsa, muna jin ki, tambayar ki.
Ana aiki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ana magana da Sa'adu ne daga Maiduguri.
Sa'adu, muna jin ka, mecece tambayar ka?
A ba tambaya zan yi ba, ina wa malam Fatan alkhairi.
To muna godiya Malam Sa'adu.
Da kuma wannan gidan talabijin mai albarka, kuma Allah ya taimake ku akan abubuwan da kuke yi.
To amin ya rabbal alamin, mun gode ƙwarai Malam Sa'adu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Bello Bajere, maganan gaba da alheri kan da ke kan hanya Abuja zuwa Kaduna.
Na'am Bello, mece ce tambayar ka?
To alhamdulillah, Allah saka mala da alheri da kai kanka da ma wannan gidan rediyo da kuma mai ɗaukar nauyin kuɗi ma Allah saka muku da alheri.
Amin Bello, a gurguje tambayar ka.
To tambaya na malam, kamar yadda ya bayani akan yadda Annabi Muhammadu ya gama ya gudanar da rayuwar shi a cikin yadda ya jarabta da Ubangijin Allah ya samu shi misali.
sallallahu alaihi wasallam Na'am.
Kamar yanzu ya sha bamban kenan da musamman za ka samu malamanmu na yanzu, za ka sami malami da ya ɗan taso sai ka gan shi da manya-manyan motoci. In ka duba mun yawanci za ka samu sun sha bamban kenan da na da kenan. Kuma wani irin jan hankali malam zai ga irin waɗannan malamai, musamman in sun sami dama su ma da riƙa tunawa da na ƙasa da su?
To insha Allah malam zai amsa. Mun gode ƙwarai Malam Bello. Yawa, assalamu alaikum. Da wa muke magana? Da wa muke magana, muna jin ka.
Malam Sule ne, Malam Sule daga Malam Sule mai taki.
Malam Sule mai taki daga ina?
Daga Kibiya.
To muna jin ka Malam Sule daga Kibiya.
Eh to ana za ka mana da farko dai muna godiya kuma mun ji daɗin wannan shiri.
Na'am.
Kuma ni yau ne na taɓa samun ku a wannan tashar. Ina kallon tashar amma yau ne na taɓa samun ku.
To muna godiya Malam Sule.
Yaushe ake yin wannan shirin?
Duk rana ita yau ƙarfe 9 zuwa 11.
Rana ce ake wannan shiri?
Ran Alhamis ƙarfe 9 zuwa 11, a maimaita kuma da safe insha Allahu ta'ala 6:30 zuwa 8:30 na safe.
Ran Juma'a
Ran Juma'a kenan, eh.
To Allah ya saka da alheri.
To amin Malam Sule, mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Babu Suwaiba da Kudurar Rigasa.
To baba, muna jin ki, mece ce tambayar ki?
To tambaya ta a nan, galibi sai ki ga waɗansu idan Allah ya jarabce su da larura, sai ki ga har suna cewa Allah mene maka ne ka ɗora min wannan larura. A nan mutum ya zai kasance in Allah ya sauka mishi da wannan wata larura? Da fatan Allah Ubangiji ya mai da gida malam gida lafiya. Allah kuma ya saka muku da dubin alkhairi.
Amin baba, mun gode. Ka ji tambayar baba, akramakallahu. Bari mu fara tambayar baba mu haɗa ta da tambayar Safinatu daga Rido. Baba tana cewa wasu in sun samu jarabta irin wannan sai su riƙa zargin cewa kamar ko sun ma Allah laifi ne. Ita kuma Safina tana magana akan shi wannan zobe da malam ya magana a kai. Idan mutum in mace ta amsa fa saboda yaron tana da larura ta yawan fitsari ko wani abu mai kama da haka, kuma da aka amshi zoben aka gwada kuma sai aka ga yayi, shi ma shirka ne?
To tambaya ta farko, mutumin da Allah ya ɗaura mai jarabawa sai ya ta surutu. Allah mai nema ka ɗora min wannan jarabawa.
Na'am.
Allah mai nema ka, kaga wannan su'ul adab ne. Allah na iya jaraba mutum saboda laifinsa don ya zama kankara ga zunubinsa.
Na'am.
Amma ba na tsammani ko da wani mutum ne ɗan uwanka, wani abu ya shiga tsakaninka da shi, zaka riƙa cewa me nema kai mun kaza. To kaga zai ga akwai ƙarancin ladabi.
Na'am.
Saboda nan mutum ya yi ƙoƙari ya san cewa duk abin da Allah ya ɗora mai shi bawa ne na Allah.
Na'am.
Kuma akwai hikima.
Na'am.
Dan ya yi haƙuri a ɗaukaka darajarsa duniya da lahira. Sannan bayan haka nan ya yi haƙuri don ya samu dacewa. Asabrul jamil shine haƙuri wanda babu raki ba complain a tare da shi. Kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, yana ɗaya daga cikin mafita da za mu bayar wanda mutum in ya riƙe zai ci jarabawa. Magana wannan in ka yi to ka faɗi jarabawa. Haƙuri ana buƙatar ka dage zuciyarka lokacin da masifar ta zo da jarabawar, ka amsa daga Allah ne, ka yi haƙuri. Tambaya na biyu, mutum ya anshi zobe ɗan shi na fitsarin kwance, ya tsunduma mai a ruwa ya bashi ya sha, sai ya daina fitsari.
Ko kuma tana ciwo sai ta ɗaura ta yi amfani sai ta ga ta warke. To wallahi istidraji ne.
Na'am.
Wallahi wani ƙarfe ko zobe baya warkarwa.
Na'am.
Dama cewa ta yi addu'o'i da Annabi ya bayar, ita ta riƙe take karantawa ta waraka, to shine za ta samu tsira. Wannan istidraji ne, jarabawa ce. Kuma Annabin rahama ya ce man ta'allaka shay'an wukila ilai. Wanda duk ya rataye wani abu ya bar Allah, to za a rataye imanin shi akai. Kenan abin zai yi kuma sai ya rabu da Allah. Kaga yanzu in ba sa'a ba wannan zobe da shi za ta dogara fa. Ta rinƙa rabawa mutane kenan, ita ma tana zobe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani bawan Allah da wani zare a hannu. Sai Annabi ya ce wannan zaren kamar tsarkiya da ka ɗaura na menene? Sai ya ce ai wani ciwo ne yake kama hannun mutane ana kiran shi wahiya. Wannan ciwo in ya kashi ne ya sa. To in ka sa wannan kamar kariya ce, babu inda za a yi. Sai Annabi ya fuzgi. Bai ma jira ya cire ba, ya fuzgi Annabi ya jefar. Ya ce wallahi da ka mutu da wannan abin a hannunka ba za ka rabota duniya da lahira ba.
Subhanallah.
To mutane su daina wasa da aƙidarsu. Ku nemi magani ta hanyar da Allah ya yarda, ta hanyar da shari'a ta yarda.
Na'am.
Irin wannan ake tsoro. Da yawa bokaye kan ba da abu kaga yana yi. Ba fa yana nuna gaskiya suke yi ba, jarabawa ce da kai da ka je ka karɓa da shi da yake ba.
Shi kanshi wannan jarabawa ne.
Jarabawa ce don imanin mutum ya samu matsala. To muna fata Allah ya ba mu iko mu gyara mu kiyaye.
Amin.
Wallahu a'lam.
To alhamdulillahi jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da shi malam na awa 2. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don kawo muku wannan shiri kowace ranar Alhamis ƙarfe 9 zuwa 11, a kuma maimaita washe gari ran Juma'a 6:30 zuwa 8:30 na safiya, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya yawaita mana ire-irensu, ya albarkaci dukiyarsu. Sai kuma godiya ga kafatanin abokanan aiki waɗanda suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri. Usman Ibrahim shi ne haɗa mu da ku a ɓangaren talabijin, yayin da Abubakar MC Arewa shi ne wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, injiniyan mu injiniya Umar, sai waɗanda kuma suka rako malam irin su Malam Muktar da sauran 'yan rakiyar malam, duka muna godiya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran.
Jizatum khairan.
Amin ya Amin.
Allah shi amsa mana, Allah ya kare mu, ya tsare mana imanin mu.
Amin.